إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي به بنظرة تأتي لنا بالزفر. والحكمة حكمة في هذا أتكين wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo irin wannan abu, wato munafukai su jefi sai da Aisha matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da irin wannan kasafi, har kuma wahayi ya ɗauke wajen wata guda a kanta dai da abu, har duk waɗannan abubuwa da aka karanto ɗin nan su faru. To hikima cikin wannan komai na Allah za ga akwai hikima a ciki duka baki da. To wal hikimatu fi hadha, hikima a cikin wannan ghairatul haqqi, wato kishi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisi ya zo, manzala ya faɗi wani sahabi ya ce yana da kishi a cikin lamarin Allah. Manzala ya ce ni kwa na fi shi, ni kuma Allah ya fi ni kishi. To kishi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala alaka wasi ahli hadaratihi, a bisa keɓaɓɓun ‘yan halaran Allah. Arifi ya riga ya ce a yi sallama da duk wani abu da ba Allah ba. To yanzu shikenan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce na gode. Yanzu ya zamanto duk mu'amalarsa da hadaran Allah yake yi. Wannan hikimomi na Allah, wannan kaunu duk baki ɗaya, wannan tajalliyatu na Allah hikimomi ne kawai. Mu yanzu idan muka yi zane, idan muka yi drawing, muka yi zane, saboda mu raunana ne, to zanenmu ba zai zama yana da rai, yana motsi, yana komai ba. Sai dai irin wannan abu da ake yi na fina-finai don ya ƙara mana wa'azi, wannan katun da ake yi shi ne za a ga gwaje-gwaje gashi yan drawing, amma yana magana, yana tafiya, yana komai. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma da yake alƙawiyu ne, kuma komai ma don ya nuna komai ma da shi ya tsaya, da shi ya tashi. Allah Tabaraka wa ta'ala shi kuma zanensa sai ya zama mai rai, mai ƙarfi, mai komai duk gaba ɗaya. Duk wannan kaunu, duk wannan halitta duk gaba ɗaya tajalli ne na uluhiyan Allah Tabaraka wa ta'ala. A kuma gashi nan inuwa ne, ma'ana dan karatu ya fito inuwa ne, amma kuma sai ya zama ikon Allah gashi nan tana motsi, tana komai da takalifi da shari'a da komai da abu. To haka dole ka kalli wannan ake cewa gidan hikima, gidan hikima duk gaba gida. Muhyiddin bin Arabi na cewa wanda ya kalli wannan halitta kamar kawalwalniya ne kawai ruwan kan titi, to wannan ya kuɓuta daga hijabi, ya sa da hadaran Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma kuma fa a hijabin ne, a ruwan kan titin ne, a komai ne, a kuma duk hukunci yake faruwa. Kamar da yadda kake gani a mafarki, yanzu mafarki duk gaba ɗayansa ƙarya ne, duk gaba ɗaya. Amma kuma hukunci ma sai ya hau kanka na mafarki. Yanzu da ka yi mafarki ka sa da iyali, ka yi kaza, ka ɓata jikinka, ya ka yi wanka, kaga abu ya yi. Wani ka mafarki ka sha daɗi, wani ka sha wuya, wani ka yi kaza kaza, har kuma duk hukunci ya faru. To haka take faruwa. Har hadisi ya zo, wasu suna cewa tsayayye ne akan Sayyidina Ali, cewa to ko Sayyidina Ali ne ya faɗa ya ishe mu, cewa mutane annasu niyamu, mutane duk wani harka da ake a kwance ake a bacci. Fa iza ma matu in tabahu, ran da mutum ya mutu ne ranan ya farka daga bacci. Wurin duk wani abu da muke a farki muke.
Sai ran da muka mutu sannan kuma muka tashi daga bacci duk gaba gida. To lalle wannan duk wanda ya san da hadaran Allah ya san, ya ga tabbataccen wannan magana in ta inganta daga manzo Allah din sallallahu alaihi, in a tsaye take akan Sayyidina Ali duk gabaki ɗaya ne wannan abu ya karbu. In akan Sayyidina Ali take a tsaye duk gabaki ɗaya wannan abu ya karbu ba da hanya yau. To wannan ya karbu. To wai duk wannan harka da muke yi, wai a cikin bacci ake. To amma idan mun farka faruwa kamar da yadda kake gani a mafarki, yanzu mafarki duk gaba ɗaya sakarya ne duk gaba ki ɗaya, amma kuma har hukunci ma sai ya hau kanka na mafarki. Yanzu da ka yi mafarki ka sadu da iyali, ka yi kaza, ka bata jikinka, ya ka yi wanka, kaga abu ya yi. Wani ka mafarki ka sha daɗi, wani ka sha wuya, wani ka yi kaza kaza, har kuma duk hukunci ya faru. To haka take faruwa. Har hadisi ya zo, wasu kuma suna cewa tsayayye ne akan Sayyidina Ali, cewa to ko Sayyidina Ali ne ya faɗa ya ishe mu, cewa mutane annasu niyamu, mutane duk wani harka da ake a kwance ake a bacci. Fa iza ma matu in tabahu, ran da mutum ya mutu ne ranan ya farka daga bacci. Wani duk wani abu da muke a mafarki muke, sai ran da muka mutu sannan kuma muka tashi daga baccin duk gaba gida. To lalle wannan duk wanda ya sadu da hadaran Allah ya san, ya ga tabbataccen wannan magana in ta inganta daga manzo Allah din sallallahu alaihi, in a tsaye take akan Sayyidina Ali duk gabaki ɗaya dai wannan abu ya karbu. In akan Sayyidina Ali take a tsaye duk gabaki ɗaya wannan abu ya karbu ba da hanya yau. To wannan ya karbu. To wai duk wannan harka da muke yi, wai a cikin bacci ake. To amma idan mun farka, idan an mutu ne kuma shikenan wai an tashi daga bacci. Wayansu muridai sun tattauna tsakaninsu, ɗaya ya ce bacci ya fi faɗake, in zama ina bacci ya fi ina faɗake. Sabida me? Ya ce sabida ba na zunubi, ba na komai, ina kwance kawai. Kila ma in mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kila ma in mafarki da waliyai, kila ma in mafarki da hadaran Allah din ma, duk ya zo ana gani a mafarki. Shi kuma ɗaya ce a ina, ai faɗake ya fi, in sallah, in azumi, in kaza, in kaza, ya dinga kirgo alheri. Ce amma ina bacci me na yi duk kaza. To ya suka zo wajen Aba Yazid al-Bustami, shehu muna so kai mana hukunci, ni dai na ce bacci ya fi, shi kuma ya ce faɗake ya fi. Kowa ya ka, kai dan me ka faɗa ya ka nasa, kai dan me ka faɗa ya ka nasa. Sai ce to kai da ka ce bacci ya fi, lahirarka ta fi duniyarka. Kamar ka faɗi kai ka ce mutuwa ta fi ne, to dole kai mata aiki. Kai kuma da ka ce faɗake ya fi, kai kuma duniyarka ta fi lahirarka, kai kuma zahiri ka fi bai kula da shi da kaza. To wannan kenan. To duk wannan abu da ake yi, duk wannan hikima ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala duk baki ɗaya. To kuma a cikin gidan hikima ɗin, a mafarkin ne, a ruwan kan titin ne halitta. Idan Allah ya ga ka kama wani abu da gaske, daga sai kama shi kuma sai kishi ya taso. Yaya ka san wannan abu ni ne kaɗai gaskiya, Allah ne kaɗai alwujudu samuwa, Allah ne kaɗai da Allah ne kaɗai haƙƙu gaskiya. Duk abin da ba shi ba kuwa hikimarsa ce, hikimarsa ce. To yaga kuma ka kama wani abu ka riƙe shi a zuci har kana so ka mai da shi yanzu shine haƙƙun nan, to kuma sai kishi ya taso. Sai Allah ya yi wata hikima da wani abu ya ɗan haɗa ku dai, soyayya kuma ta ɗan dawo daidai da daidai, a tafi daidai da daidai. To wannan shi yake faruwa. Irin wannan hikima ta cewa irin wannan babba sai da Aisha wannan abu ya same ta, to wannan kishi ne na hadaran Allah. Domin Allah yana kishin bayinsa keɓantattu, Allah yana kishin 'yan halaransa, ahli hadarati. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, kana yuhibbu Aishata, ya kasance yana son sai da Aisha hubban, soyayyan da balaga fihi gayata, soyayyar da manzo Allah har ya kai mutukar da gara min hal jalilu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kishin wannan soyayya daga gare ta.
Tabaraka wa ta'ala. Walamma ramauha, yayin da su munafikai suka jefe ta da wannan kazafi, bi hazal ifki, da wannan mummunan ƙarya, fi tilkal ayyam, a cikin wayannan kwanaki, muhaqqaqu, wannan tabbatacciyar magana ce, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam zahada fiha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu kuma ya kau da kai gare ta, ya kau da kai gare ta. Yanzu wannan irin soyayya, wannan irin abubuwa, yanzu kamar ta tashi daga zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan abu da ya faru. Hatta barra'aha Allah, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da ita. Hatta barra'aha Allah, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da ita. Shafi na 205. Hatta barra'aha Allah, har Allah Tabaraka wa ta'ala, oh to shafukan daban-daban ne kina, ni na wa 205. Oh, daban ne. Hatta barra'aha Allah, har Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da ita. To yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da ita, adatul mahabbatu, sai soyayya ta dawo, sai soyayya ta dawo, walakin mu'tadilatan, sai dai kuma yanzu soyayyar tsaka-tsaki, ba kaman irin ta da yadda take ba, yanzu soyayya tsaka-tsaki. Haza kama waqa'a li Yaquba fi Yusufa, irin wannan ya faru ga Annabi Yaquba alaihi salatu wassalamu cikin ɗansa Annabi Yusufa. Yaya kai dattijo wanda kai shugaba ne a hadaran Allah, Annabi Yaqubu, za ka ƙwallafa rai a wannan ɗa, irin wannan ƙwallafa rai da irin wannan kuka na wajen shekara 40 gaba kida. To da Allah ya ga haka ma sai Allah ya kishi ma sai ya raba shi da ɗan ma duk gaba kida. Abun mamaki ma shi kansa Annabi Yusuf ya fahimci dukkan su ƴan halaran Allah ne, ya fahimci wannan karatu. Zai iya yiwo wasiƙa ya ce da baban ina nan lafiya, amma dai kaka gaya ƴan uwana, zai iya wani, amma duk bai yi ba. Har ya zama sarkin, har ya zama kaza, har wannan shekaru duk suka shige, har Allah ya kawo hikima, har Allah ya kawo su. Yanzu tun da ba Annabi Yusufa, duk da dai baban shi yanzu kowa Yusufa ne a gabansa, to amma ga ƙanin Yusufan wanda shi ne uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Binyamin. To yanzu baban da Binyamin ɗin nan yake ɗan jin daɗi, idan ya ga Binyamin ɗin nan, duk da ya san ba Yusufa ba ne, ƙanshi bai jin ƙanshin kowa sai na Yusufa, idonsa bai ganin kowa sai Yusufa, ‘ya'yansa duk bai san kowa, zai kira wani ma ya ce Yusuf zo, baba ni ne Yusuf ɗin kuma, tallahi innaka lafi dalalikal qadim, wallahi baba kana nan cikin soyayyar nan taka dai kai dai. To yanzu kuma ɗan Binyamin ɗin nan da shi yake ɗan ebe kewa. Da Binyamin ya je waje annabi, ya ɗan uwan suka je wajen Yusuf, sai Annabi Yusuf yake tambayar su, ku kaɗai ne wajen babanku? Hira dai ta dinga da dabara da dabara, wallahi ɗaya ya rabu, shi babanmu ɗin nan kaji kaji yana da wani ɗa da yake so sunansa Yusuf, har ya rabu da shi har ya ga to sarki cikin shiga ya lulluɓe fuska, ba za ka gane cewa ɗan uwanka ne ko waye ba, irin wannan abu. To wallahi to yana son ɗan, to yanzu ɗan uwan baya nan ya ɓata, to yanzu wancan ƙanin shi babanmu ya riƙe yake ɗan jin daɗi in ya gan shi. Na yin annabi, oh, wato har yanzu baba akwai ragowar hijabi a wajensa ko ga wani ɗa ce, to wallahi to ku zo min da shi faɗi in ga ɗan nan, in ga ɗan uwan wannan da babanku yake so ɗin nan kaza. Aka zo da shi yayi dabarar da yayi, kazalika kidna li Yusufa, yayi dabarar da ya kama shi, saboda ya san su a shari'a su duk wanda ya ma sata aka kama shi to ya zama bawanka, sai ka bautar da shi shekara guda ya ƙara gobe. To kuma suka bi wannan hukunci, Annabi Yusuf ya kama shi. Suka ce kai wallahi babanmu yana nan tsoho ne, ya kusa mutuwa ma saboda rashin wancan ɗan, yanzu in ka riƙe wannan Allah ka ɗau ɗayan mu, ya ce har abada wanda ya min laifi shi zan kama. Har a ɗaki ya gaya maka ni ne ɗan uwanka, ya cire kaya kuma ya ga kamar su da kaza kaza. Sai ce to wallahi ina son zaman wajenka, amma fa babana fa in ya zama bana nan fa ina tsoro kai ya mutu, ya ƙyale shi har sai ya manta da kowa ya kama Allah. Kai ma in ka zauna wajensa sai Allah ya ma wani abu, ka ƙyale shi, ai zai tuna shi ma ai shi ne shugabanmu ma na walita, ƙyale shi sai ya kama kowa ya manta Allah. To ai shi kenan kuwa, shi da kansa da abin ya zo ya tuna, oho, wannan yaron ɗana ne, wannan wa'azi yake mu, Wato wannan da na kama ma yanzu laifi ya faru kenan. Allah na tuba, na bar kowa ma Allah yanzu. Ni dai ban sa. To wannan dan haka galibi bayan Allah suna tsoro, duk abin da suka so da za su so shi, hikima Allah ne kawai. Mata, ɗa, aiki, kaza, hikima Allah ce za su dinga gani. Amma dai wallazina amanu ashaddu hubban lillah, suna jin tsoro kuma suna abubuwa ma su tura shi waje, a tura shi waje kaza, a tura kaza kaza, ka Allah ma ya kishin irin wannan. To hikima Allah ce, Allah yana kishi ga 'yan hadaransa. To irin wannan ya faru ga Annabi Yaqubu alaihi salatu wassalamu, shi ma akan Yusuf alaihi salatu wassalam. Inna Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai girma da ɗaukaka, ya garo alal kummali, Allah yana kishi ga cikakkun 'yan halarsa. Amma wannan ba kowa ba, wanda bai san ma ina aka sa gaba ba, shi wannan ko kallon sa ma ba za a yi ba. Amma cikakkun 'yan hadaransa da sun ga ka kwalla, Allah ya kwalla da ya ka kwalla farai akan wani abu, za ka yi mai kishi na haske. Kishi biyu ne, akwai kishi na duhu a uzubillah, wannan na kafirai na kaza. Wannan kuma kishi ne na haske. Ka san hikima ce ta Allah, Allah ne haɗa ka da shi ya da, to kuma ka ji ka kwalla farai kana son sa, bare ma haka zo ka ki gaskiya akan wannan. To shikenan yanzu yanzu Allah yana kishi ga alkummali cikakku, an yusharikahu shay'un fi qulubihim, wani abu yayi tarayya da Allah a cikin zuciyarsu, ba wai sun tara Allah da wani ba. In kanu wajadu shay'an, idan suka samu wani abu huwa ahabbul ashiya'i ilayhim, shine yafi soyayyan abubuwa zuwa gare su, la budda, ba makawa, anna Allah, Ubangiji, ya khaluqu shay'an, ya halittu wani abu, ya farar da wata hikima dai, tantaqisu bihi hazihi almahabbatu, da wannan soyayyar da suke wannan abun za ta dan ragu, hatta ya kunu al'amru mu'tadila, har abin da ya zamanto wato tsaka-tsaki daidai. Wa muddatu khawdin nasi, adadin kwanakin da mutane suka dinga kutsawa fi hadisin iki, cikin wannan mummunan ƙarya da suka sai da Aisha, kana galibu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya fi galibi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mulazamata baiti, annabi ya lazumci gidansa, sai dai in za a yi sallah ya fito masallaci, domin ma in ya fito ba daɗi a magana, tunda kowa a cikin magana yake, kowa a cikin magana yake, kar ya zo magana kuma ta yi ƙarfi. To annabi ya lazumci gidansa sallallahu alaihi wasallam. To wannan fa wa'azi ne, jibi wannan annabin Allah ne fa, mai wahayi, mai jama'a, shugaba da kaza, amma jiba ikon Allah, hikima daga Allah, munafikai sun iya ketawa ma sun taɓo shi ta iyalinsa ma, ta iyalinsa ma, ba ma ta wani waje ba, ta waje ba, wanda har annabi sallallahu alaihi wasallam fitowa sai dai in ya fito sallah, ya idar da sallah shi kenan ya koma cikin gida, saboda damuwa da jiran abin da wahayi zai zo da shi. To sallallahu alaihi wasallam, galibin manzo Allah zaman gida ya fi ko. To ala rasulullah mulazamata baiti, zama a ɗakinsa. Wa yawman, wata rana da a Umar ya kira Sayyidina Umar, hadisi Sayyidina Umar din ne ya shigo masa, zai ce Rasulullahi na zo gaishe ka, ta baka fita. Ya kira Sayyidina Umar wa Usmana da Sayyidina Usman wa Aliya da Sayyidina Aliyu, shawiruhum, yana shawartakarsu akan wannan magana. Ma taquluna fi hadha allazi yaqulu nasu, me kuke faɗa cikin wannan abin da mutane suke faɗa fi Aisha ta cikin sai da Aisha? Qala Umaru, sai Sayyidina Umar ya ce kazibun wallahi ya Rasulullahi, na rantse da Allah wannan abu ƙarya ne, na rantse da Allah wannan abu ƙarya ne, kazibun wallahi. Wa dalili ala zalika, dalili na abu sa haka cewa wannan magana ƙarya ce, annan zubaba, kuda, cewa kuda la ya ƙa'u ala jasadika, bai hawa jikinka ya Rasulullahi. Dukkan mu mun san kuda baya hawa jikinka. Li'anna zubaba, domin kuda ya ƙa'u fin najasati, yana zuwa ya hau kan najasa, to kuma in ya je hau kan najasa ya zo ya hau jikinka zai sa ma najasa. Sai Allah ya tsare ma wa'insu dabba dai sa iya hawa jikin manzo Allah sallallahu alaihi, amma dai banda kuda, saboda shi ya hau kan najasa ya hau kan, to ba zai zo ya hau kan tsarki irin jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Dama wai mun yi karatu ko abin da yasa aka sama sunan kuda da larabci zubabat, saboda zabbu kore shi da kake yi ɗin nan ya taho wajenka, to sai aka ambace shi da mu dai kuda ko mu ga zaka samu kila ko wani Ishtiqaqin a dalilin da aka saba Hausa da amma da Larabci zubab, saboda wannan kore shin da kake yi duk gaba ki ɗaya. To kai ya Rasulullahi, kuda baya hawa jikinka. Li'anna zubab, domin kuda ya kaufin najasa, yana zuwa ya hau kan najasa, ba zai zo jikinka ba. Allahu allazi ya asimu jasadaka, Allah da yake kare jikinka min an yaqa alaihi zubab, a ce kuda ya zo ya hau kansa. Allazi yubashiru najasa, wanda yake zuwa ya hau kan najasa, la yuzawwijuka bimra'atin khabisatin, Allah ba zai aura ma mace najasa ba ya Rasulullahi. Shikenan ni imani na kenan, wannan kuma ya karbu ba, wannan Allah ba zai haka ba. Shikenan manzo Allah ya ce to ya ba laifi, je ka, na gode. Fada Usmana, manzo Allah ya kira Sayyidina Usman, ya gaya masa me kake faɗa ne a cikin wannan lamari. Kala sai Sayyidina Umar ya ce, Sayyidina Usman ya ce, haza kazibu ya Rasulullah, wallahi wannan ƙarya ne ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, wallahi inna haza la kazibun, wallahi ƙarya ne ya Rasulullahi. Wa dalili ala anna haza kazibun, dalili na abu cewa wannan abu ƙarya ne, kaunu zillika, kasancewa inuwarka, zilluka, kasancewa inuwarka, la ya qaw alal ardi, inuwarka bata, la ta qaw alal, bata sauka kan ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inuwarsa, dukkan mu muka shiga rana sai kaga inuwar mu ta sauka ƙasa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama haƙiƙa ce ba inuwarsa ba ta sauka ƙasa ba duk baki ɗaya. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk halittar ma inuwarsa ce, bare inuwarsa wata inuwa kuma ta daban ta sauka ƙasa. Haƙiƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Jabiru ɗan Abdullahi, hadisi ne ingantacce cikin musnadin Abdurrazaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Jabir ya tambaye shi, ni me farkon abin da Allah ya halitta ne ya Rasulullahi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasken annabinka, ma'ana haƙiƙan manzon Allah sallallahu alaihi wahidiya ne wannan hasken annabinka. Allah ya kasa shi huɗu, ya halicci al'arshi da shi, ya halicci alƙalami, sannan ya halicci masu ɗaukan al'arshi, sannan wannan na hudun Allah ya kasa shi huɗu, ya yi kursiyu da shi, sannan ya halicci sama da ƙasa, ya halicci aljanna da wuta da guda ɗaya, sannan ya halicci duk mala'iku da kaso ɗaya, dukkansu har ruhun ga baki ɗaya. Sannan na hudun na Allah ya kuma kasa shi huɗu, ya halicci sama da ƙasa, ya yi kaza, wancan ma ya kasa shi, ya halicci hasken zukatan muminai, ya halicci hankalin kan kowa, ya kowa dai duk kaunu ga baki ɗaya, duk kaunu ƙasuman wa muqassama da fata. Ƙasuman Allah mai rabo ne, kuma kashi aka rarraba ma aka yi komai. In kuma muqassima mai kisra, mai yawan rabo. Jawharun lan yuqassama, shi gwal ne da ba a raba shi ba. Wannan tauhidin asha'irawa. To haƙiƙarsa kuma wannan inuwa ce aka kakkasa ta aka, amma haƙiƙar wahidiya waye sai ahadiya waye sai raba ta. Wannan duk wahidiya ne aka wannan kakkasa daga, amma ahadiya waye sai raba ta. Haƙiƙarsa kenan sallallahu alaihi wasallam. To tunda ga haƙiƙa ta zo kuma ina za a kowane abu ma wannan kenan ga 'yan hadarawan da suka sani. A zahiri kuma Allah duk da karatun ɗaya ne, haske ne, kad ja'akum minallahi nurun, shi hakika ce mai zaman kanta, haske ne. To haske duhu ne in ya tsaya a haske sai ya inuwa, amma haske wanda ya fi wannan hasken da ya haska shi ina za a ga yanzu galibin mala'iku duk suna tare da mu, haske ne, amma ba ma iya idan bai iya ganin su, amma gar suke a sarari. Aljannun ma gar suke a sarari, suna tare da mu duk gaba, amma idan ba zai gansu ba. Sai ka ga irin masu yin wurdai don su ga aljanu, irin masu halwoyi, ko ko don su ga mala'ikun da ake iya gani, mala'ikun taskiri, wayannan mala'iku da suke aiki, masu irin wannan halwoyin, sai ga sai an shiga duhu, sai an shiga ɗaki mai duhu wanda ko tafin hannunka ba ka gani. To sannan in mala'ikun suka shakkalu, suka hotantu, ko a suka, so sai ka gansu. Sai ga, amma yanzu a rana suke, sai dai bujumai cikin waliyai, to kuma zai zama idan su ko wannan hasken bai iya tsare musu wancan hasken ba, za su iya ganin mala'ika gashi ya shigo, mutum ne ga haske ne, amma kuma ka iya ganin shaf ɗin zanensa, iya haikalinsa gashi ka iya gani a cikin haske duk gaba ɗaya. To amma haske ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske, to ina wani haske zai haska shi kuma?
Bare ya yi inuwa sallallahu alaihi wasallam. To kai da inuwarka ya Rasulullahi, inji Sayyidina Usman, kai da inuwarka la ta qaw alal ardi, ba ta sauka akan ƙasa, makafata an yaqa ala mahallin fihi najasatu, tsoron kar ta je ta kwanta cikin inda najasa take, ji ba kar ta je ta hau kan najasa. To kai da Allah ya kiyaye inuwarka ma, ina kuma jikinka ya Rasulullahi? Kai da Allah ya kiyaye inuwarka ma kar ta hau kan najasa. Allahu allazi yahfazuka hakaza, Allah da yake kiyaye ka wannan, la yakaluqu haza fi zawjatika abadan, ba zai halicci wannan a cikin matarka ba. Fada'a Aliya, manzo Allah, to na ji, sannu, na gode. Fada'a Aliya, sai manzo Allah ya kira Sayyidina Ali. Kala ya Ali, ya kai Ali, haza kazibun. Fada'a Aliya, ya kira Sayyidina Ali, shi ma ya tambaye shi. Kila tambayar ta jajjeru, ta maimaitu, saboda hadisi ingantacce ga abin da muka karanta jiya, Sahih Bukhari. To kuma wannan ma Nasfi ya fitar a cikin hadisinsa, a cikin tafsirinsa, Razi ya fitar a cikin tafsirinsa, kuma mai Ruhul Bayan ma gashi ya fita a cikin tafsirinsa. To sai manzo Allah ya kira Sayyidina Ali, to kai kuma me kake cewa Ali? Sayyidina Ali ya ce haza kazibun, wallahi ya Rasulullahi ƙarya ne. Wa dalili ala anna haza kazibun, dalili na abu sa ƙarya ne ya Rasulullahi, annaka kunta tusalli, ka kasance kana sallah tare bina, tare da mu, yauman, wata rana, lamma a haramta, yayin da ka harama da sallah, kana cikin sallah, na za'ata ihdana alaika, sai muka ga ka cire ɗaya daga cikin takalminka kayar. Masallatai a da ba irin masallatai ne namu a da a yanzu ba. Masallatai ne turbaya ce ƙasa, turbaya ce ƙasa, sai dai a ɗan dandaɓe ta. Haka aka yi masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai da wata rana aka yi ruwa, aka kwan ana ruwa, masallaci ya jike. Kowa kuma haka zai zo da rigarsa ya zauna. Ba tabarmi ake da su da yawa ba, sai kaba, abin kaba a sa. Ba da dume ake da su irin na yanzu. Wa'annan duk babu, wa'annan daga baya ne. To aka yi ruwa, masallaci dai sai a hankula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ya ga wani sahabi ya tashi, ya je ya ebo tsakoyi, ya ci ko rigarsa da tsakoyi, ya zo ya zuba inda zai zauna. Shi sahabin ya dan dandabe su. Sai manzo Allah ya ce wannan abu yayi kyau fa. To yanzu an tashi daga sallah ma a ji a ebo tsakoyi duk a zo a zubawa masallacin. To kuma daga nan aka ebo tsakoyi kuma burji aka zo aka dandabe masallaci da su tsako da irin wannan duwatsu da ake sawa a waje. Kuma masallaci yanzu yayi kyau, ko ruwa ya zo kuma ba zai bata kaya ba, yanzu tsakoyi ne. Amma jibi dalilin darar ya takarda, sahabi ya ce sai da manzo Allah ya sallama ya juyo mana, fuskarsa ta kwabe da tako da ruwa, sallallahu alaihi wasallam. To kuma yanzu aka sa, to haka ake tafa kuma haka ake tafa kuma. To yadda kuma zamanin kalifofi kuma ya fara zuwa, tsakuwai sai suka zama abin jifan sarki kuma. Da sarki ya yi laifi kuma shigan kowa da ya kwashi tsakuwa kuma wawo sai. To kuma ya sarakuna suka ce kai a yi siminti a dandabe ma masallacin, yadda ba wata tsakuwa ma da wani zai iya ɗauka, ba wani tsakuwa ma da wani zai iya ɗauka. Shi kuma zamanin Mu'awiya ya fara sa masu kare shi, yansu duk tsaya da takobi. Ya shigo da masu takobi masallaci, ya ce yi ƙwarai daga aiku ne masu takobin a ciki. To dole a shigo da mai takobi cikin masallaci duka baki ɗaya. To aka dandabe masallaci. To tafiya ta tafiya, sai na Usman ne farko wanda ya fara sa wa masallaci fitila. Ai fa sahabbai suka yi mar wannan bid'a, wanda ake sallah ma sai an yi riya, an haska dan mutane. Yace wallahi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya haskaka masallaci Allah zai haskaka mar kabarinsa, Allah zai haskaka mar kiyama, ya haskaka mar aljannarsa, ko kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Yace to ni kuwa kuma daga nan alhamdulillah fitilu suka shiga da fenti da waye duk baki ɗaya, duk kuma har masallaci ya zo. To a wancan lokaci masallaci turbaya ne, da shi da waje ba su da wani bambanci, sai dai kawai wannan an ɗan kewaye wajen an ce masallaci ne. To don haka duk hukuncin waje ne da shi, da takalma da komai ake sallah, ba hukuncin waje ne kawai, kuma takalma abu. Amma yanzu washe da dumai da tsarkin da dumai da kuma sahara ne su har goben nan. Yanzu idan kana kaula har goben nan za ka ga wasu Laraba da takalman suke shiga masallacin Shehu, saboda faɗinsa kuma ba ko ina ne a shiga ba. Bare an ka tafi can garin su Montana za ka ga da takalmi mutum sai ya yi kusan rabi ma sannan zai abu, saboda kusan ƙasan ne su ma har yanzu.
Amma washe masallatai masu daddumai masu abu, za ka je ka tattako ruwa, ka tako kwata, ka tako za ka shigo da shi cikin masallaci. Ai haka ba karatu ne wannan. Wancan zamanin daban. Amma yanzu idan kana da ɗakinka ko kana da wani takalminka sabo ko kana da wani wanda diresin ado kai, komai iri ɗaya, hular, rigar, zoban, carbin, takalmin, isa sallaka da shi, ado kaiwa gaban Allah. Ku zuzi na takum inda kulli masjidin. Allah ce ku riƙe adon ku wajen sallah da masallaci. Masallaci so ake ayi ma ado, in za ka yi sallah kai kyakkyawan ado, Rabbul izzati kaiwa ado. Ku zo zinata ku inda kulli masjidin. To ka gani wannan ba komai, amma ba dai ka zo ka tatta. Amma akwai hufi, wannan safa ta fata, ita ma kamar takalmi za ka gani. Yanzu ka je maka za ka ga larabawa yansu ko wa'annan hukuma masu kowanne da wannan takalmi, ko indiyawa wannan duk sun siya shi. Amma kofi takalmi ne na fata, za ka zage zin ɗinsa ka sa a ciki. To ko kuma takalmin sojoji ɗin nan ko takalmin 'yan sanda wanda cire shi wahala ne. To ba laifi wa'annan sai su sallah da kayansu duk gaba ɗaya. Yanzu wannan hukuncin da duk yana nan, masu ɗamara wanda cire takalmin nan wahala ne, cire kaza, to wannan duk sai su sharaɗin in ba najasa a jiki. To shi kenan duk sai su sallah da kayansu. Amma kawai kai gar lafiya kalau, silifan takalmin ka zaka iya ce wai kaya karanta a hadisi ka shigo cikin masallaci a sai ai waje da kai. Yanzu sai ai waje da kai ƙwarai da gaske, ba ta najasa. To kaga yanzu shi sallallahu alaihi wasallam sai na hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tada sallah ne wa sahabbai sallah, sai suka ga ya cire takalminsa ya jefa waje, kowa sai ya cire takalminsa saboda iktida'i, koyi da annabi da suke. Sai da aka yi da sallah manzo Allah ya juyo ya ga takalma a waje, ce kai ya ka ce Rasulullah gani muka yi ka cire na kai ce a'a, Jibril ya zo ya gaya min cewa akwai najasa a jikin na, kaga najasa kaga an cire ko, to shi sa kaga na cire. Sallallahu alaihi wasallam, Jibril ya gaya min akwai najasa. Har yau wayansu daga cikin Larabawa Murtaniya abun dariya, sai sallah ta taso sai ka ga mutum ya je gefen masallaci ya cire wando, da yake manyan riguna da su kuma wandon su irin cayan nan, ya cire ya dawo ya shiga sahu haka, wai saboda wandon ba shi da kyau kuma ba kaya a wannan lokaci, ba kaya. Amma yanzu duk alhamdulillah suna ta yaƙar irin wannan. Shi ma Shehu malam sahabi ya je wani gari, akwai Shehu daga cikin shehunan mu Kano ɗai ba, malam sahabi ya je wani gari, shi ma tarar duk wanda ya shigo sallah sai ya cire wandonsa a gefe sai ya shiga sahu haka. Limamin ma ya shigo ya haka, sai da aka gama ya tambayi liman, aka makalla wani abu na gani, ice me ka gani? Ce na kowa ya shigo sai ya cire wannan, sai ce ba a yi lahallari ba ne. Ahalari ma'ana ba a yi lahallari ba ne. Ice o mai lahallari ya ce ya wata kurahu salatu fi sarawili, ai an karanta sallah a cikin wando. Ice au ba ku ƙarasa ba illa idza kana fawqahu shay'un. Ai an ce inda wai ka tashi haka kawai kai da wando kawai ba riga, sai wando kawai kai sallah shine karahiya. Shi ba haram ba. In dai cibiya a wajen ibada, in dai cibiya da gwiwa suka rufu, tsakanin cibiya da gwiwa in dai aka rufe shi kenan kayi sutura, ka rufe tsiraicinka, shauran kuma ka rufe jikinka kuma sutura ne, ka sa kayan ado kuma ado ne. Duk Allah ya faɗi wannan. Mun saka libasan yuwari sau'atukum warisha wa libasa taqwa, da tufafin da zai suturce tsiraicinku, da tufafin ado, da kuma tsoron Allah na zuciya. Shi ma tufafi ne, tsoron Allah na zuciya. To dai wannan, to mai alar ya ce an karhanta sallah a cikin wando illa idza kana fawqa shay'un, sai dai inda wani abu akan wandon ko me ko mayafi ko shikenan ba karahiya. Su kuma ibn Allah suka datse karatun an wata kurahu salatu fi salat, ce ba ai lahallaru ba ne, ai wata kurahu salatu fi sarawi ne. Bawan Allah irin masu ciwon gyangyaɗi na ne, shi ma ya gama gyangyaɗin sa ya tashi ya tafi, ya ce Allah ya sawaka. Ya tashi ya tafi. To kai da ya Rasulullahi kana cikin sallah, Jibril ya zo ya gaya ma takalminka akwai najasa, ka cire takalminka ya Rasulullahi, ina Allah zai baka mace mai najasa? Wannan ba zai yiwu ba ya Rasulullahi. Ni nawa hujja kenan, in ji Sayyidina Ali. Minan an tusalliya bi yawa Allahu allazi yahfazu na alaka, Allah da yake kiyaye takalminka minan najas daga najasa, an tusalliya bi, kai sallah da shi, la yuzawwijuka bimra'atin bagiyan, Allah ba zai aura ma mace mazinaciya ba. Kulluhum ittafaqu ala haza, dukkan su sun hada akan wannan duk gabaki ɗaya. To wannan kenan. Sai yanzu sun mun ji wayansu kasa'isu, wayansu abubuwa da Allah yake banci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. A cikin karatu ake jin karatu. Yanzu sai na Umar ya ce kuda bai hawa jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ce tabbatacciya ta manzo Allah, kuda bai hawa abinsa. Yanzu ga tsana, dubba, kulubutu da ake ce masa. Me yan uwan Sakkwato suke cewa? Tsana wannan, eh? Tsana to. Akwai wani kuma suna da aka faɗa. Eh? Akwai wani suna kuma da eh? To, a'a, ba abinci ne. Tsana dai ba gurji ba. Ba kankana ba kuma. Kankana daban. Kankana daban. Yawa. Kabewa daban. Tsana kulubutu daban. Gurji daban. Kwakwamba wannan da ake cewa gurji. Wa'annan duk nau'i ne, ba duk sunansu daban. Ko, eh? Akwai shammam mai kanshi, wannan duk irinsu daban. Guna kan ai ɗaci ne ma. Guna kan ai ɗaci ne ma da ita ba, eh? Duk dai wa'annan, amma wannan sunansa kulubutu, shi ba shi da ɗanɗano, abu ne da kaman gyandama suke, kaman wannan buta, wannan ya sunanta? Kaman wannan buta ɗin suke. Wannan kaman ƙwarya suke, amma dai kaman duma suke, kaman ludayin duma suke, amma kuma shi ci ake. Yana da ƙwarin baya, amma kamar ludayin duma ake. Kulubutu shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sa a zuba shi a miya sosai, bare miyar taushe ana yin abu da Laraba za ga maka yanzu da kaje kanti maka gashi nan ana ta siyar da shi. Kuma shehunai saboda cewa Abdullahi bin Abbas ya ce na ga manzo Allah ya fi cin sa a abinci, haka manzo Allah zai dinga tsintsince shi yana ci. Shi Allah ya tsirawa da Annabi Yunusa, wa ambatna alaihi shajaratan min yaqadin. Galibi ma suna cewa kabewa, ba kabewa bace, kulubutu ne daban yake shi, tsana. To shi wannan tsanan kuda bai hawa kan ganyensa. Shi yanzu annabi Yunus alaihi salatu wassalam da kifi ya amayar da shi kamar jinjiri ya fito, babba ne dai amma jikinsa duk ba ƙarfi, jikinsa kamar ya dafe saboda cikin kifi. Da kuda ya hau kansa sai ya sa mar cuta, to yanzu tsutsotsi kuma za su bi jikinsa. To sai Allah ya tsirar mar da wannan kulubutu ɗin, ya zama ya lulluɓe shi, ya yi man maganin rana, kuma babban maganin kan kuda ya hau jikinsa. Dan kuda shi yake ka duk wani bacteria na da zai lalata abun. Yanzu da ka ajiye nama, in kuda ya hau to ya sa ma cuta, kuma yanzu sai ya riɓe. Duk wani abu da ya riɓe za ga kuda ya zo ya sa mara wannan abu. To sai Allah ya abu to ƙwarya ma Allah ya kiyaye ta, kuda bai hawa kanta bare Muhammadin Rasulullahi. Dan an faɗi wannan, wannan ba abun mamaki ba ne. Manzo Allah kuda bai hawa kansa sallallahu alaihi wasallam, ji Sayyidina Umar. Sannan kuma ga hadisin Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, inuwan manzo Allah ba ta sauka ƙasa, ba shi da inuwa ko ya shiga rana sallallahu alaihi wasallam. To ga sai hadisin Sayyidina Ali na tsaftarsa. To wayannan abubuwa guda biyu suna cikin kasa'isu guda 10 da Malam Ullish ya fitar da su a cikin sharhinsa na Turmuzi. Turmuzi ya kawo yansu hadisai masu kaman haka, to sai ya fitar da su guda 10. Ya ce to waɗannan guda 10 ɗin nan, kasa'isu ɗin nan, magani ne ƙwarai da gaske. Duk wanda ya haddace su ko ike tare da su, ko waje aka ajiye wuta ba tashi a wajen ba. Wuta da za ka rubuta suka wanke suka zuba wuta ta mutu duk gaba ki ɗaya. Wannan mujarrabi ne, an jarraba shi, kuma tsari ne ƙwarai da gaske. To sai malamai suka waƙe su. Shehu radiyallahu anhu ya waƙe su, yana nan a cikin Jawahir Rasail. Shehu Al-Fatih radiyallahu anhu ya sa cikin Jawahir Rasail. Sai dai ikon Allah, waƙen Jawahir Rasail da aka sa kaman ba su cika ba.
Ba a sa waƙen gaba ɗaya ba, saboda in ka duba takwas ne za ka faɗa. A kuma da hannun Shehu muka fitar da wannan, shi kuma ga guda 10 nan sun fita. Lam yahtalim qaddu daha mutlaqan abadan wa ma tasa'aba aslan fi mada zamani minhu dawabu falam taharu wa ma waqa'a zubabatun abadan fi jismihi al-hasan bi khalfihi ka amami ru'yatin thabatat wa la yura isru bawlin minhu fi alani wa qalbuhu lam yanam wal aynu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi shamsi zu fadani katafahu qad alata qauman idza jalasu inda alwiladati siyaza bi mukhtatani hazil khasa'isa fahfazha takun amina min sharri narin wa surraqin wa min mihan. Lam yahtalim qattu, manzo Allah sallallahu alaihi bai taba mafarki irin wannan da baligi in ya kwanta bacci zai mafarki ya sa da iyalinsa ya yi mani ya bata jikinsa. Manzo Allah bai taba irin wannan ba qattu da dai. Shauran mafarkai manzo Allah na haske yana yi, amma dai irin wannan mafarki manzo Allah bai taba ba sallallahu alaihi wasallama. To shi ma za ga galibi mai iyali bai cika wannan abubuwa ba galibi. Lam yahtallin qattu daha, manzon Allah mai suna daha, dahiru ma'ana tsarkake, mudilakan a sake da zamanin annabta da kafin annabta da abadan har abada. Manzo Allah bai taɓa mafarki da wannan. Wa mata za manzo Allah bai hamma, ha manzo Allah bai wannan, saboda an ce zungurin shaɗar ko menene, ma'ana kowa na yi, ba wai laifi ba ne. Amma kai ma an ga manzo Allah ya ce duk wanda zai haka ya rufe bakinsa ni gaba gida. Manzo Allah bai taɓa hamma ba aslan faufau fi madar zamani, mutukar zamani manzo Allah bai taɓa hamma ba sallallahu alaihi wasallam. Yanzu biyu kenan, bai taɓa mafarki irin wannan na saduwa da iyali ba, bai taɓa hamma ba sallah. Min dawa falam taharu, dabba ba ta gudawa manzon Allah sallallahu. Yanzu akwai dabba da kai kusa da ita ta zura da gudu, ko akuyan ma ko ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dabba ba ta gudan masa, saboda bayan an haife sai da Aisha ta ba da, sai da Aminatu aminci Allah ya tabbata ta ba da hadis cewa sai da wata girgijiya ta zo ta rufe shi, hadiri ya zo ya rufe shi, ina jin ƙarar fuka-fukan mala'iku a ciki, ina jin haniniyar dawakai a ciki, ina jin ƙarar kofatan dawakai a ciki. Na ji an ce ku kewaya da shi ga dukkan wani abu da Allah ya halitta ku kai mashi har su san shi. An sa ma suna mahi, an sa ma da haka. Idan mutum ya duba littafan tarihi ko su da zai ga kowace jama'a na halittar Allah akwai sunan da suke gaya manzo Allah sallallahu. Mutanen sama ga sunansa, mutanen ruwa ga sunansa, mutanen dabbobin daji ga sunansa, dabbobin gida. Yana tafiya a Madina ya biyo hanya, aka ce ya Rasulullahi raƙumi ya haukace a hanyar nan kakkabi, yana kashe wa'anda suka kuma. Manzo Allah ya ce duk abu sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ke saman bakwai da ƙasan bakwai ya san ni annabin Allah ne, sai kafirin mutum da kafirin aljani. Shi kafirin mutum da kafirin aljani sai haƙuri. Shine daidai Shehu ya ce mun ji kunya. Allah ya ce komai ne masjada sai dai wa kasirun minan nasu da yan tili daga mutane. Shehu ya ce mu ne kaɗai muka ji kunya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kafirin mutum da kafirin aljani, ikon Allah, saboda hukuncin da Allah ya kaddara. To manzo Allah dabbobi sun san shi. A shafa ta kawo za a yi sallah, hanya ce kuma manzo Allah ya kamo kunnan wani doki ya ce tsaya mana wajen mai sallah. Doki na har aka idar da sallah ko ya motsa daga wajen, sai da aka yi manzo Allah ya ce to tafiyarka. Shikenan sannan ya kama hanya ya tafi sallah. Sai da Aisha ta ce muna da wani dajin a cikin gida, mage ce, muna da mage a cikin gida, in manzo Allah bai shigo ba ta akuyanci, akuya samu waje ta kwanta, shikenan ta yi lif ita ma. Sai manzo Allah ya fita kuma ta ci gaba da abin da zai sallallahu alaihi wasallam. To min hudawa falam taharu, dabbobi ba taɓa gudawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma waqa azubabatun abadan fi jismihi alhasan, kuda ba ta taɓa hawa jikinsa mai kyau ba sallallahu alaihi wasallam. Bai taɓa mafarki irin na wanda ba so ba, bai taɓa hamma ba, dabbobi ba sa gudan masa, kuda ba ta hawa jikinsa. Bi kalfihi ka amami ru'yatun thabatat, yanda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ku dinga gyara sahunku, na ga kare shedan yana yawo tsakaninku kaman dan kwikwiyo haka. Manzo Allah yanda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya. Yana yin magana, akwai wani daga cikin munafukan Madina mai ashfaka sunansa, ya dinga ku rabu da shi. Manzo Allah ya ce kun haka za zama haka.
Da ne ya zama haka kuma duk in ya zauna har ya mutu ya haukace, ya dinga yin irin wannan. Duk abin da suka ce kai gwara ma ka biyo mata gaba da kace za ka biyo mata baya, sallallahu alaihi wasallam. To bi kalfihi ka amami ru'yatin thabata wala yura isru bawlin minhu fi alani, ba a ganin gurbin fitsarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu duk wanda ya samu wani waje ya mai da shi da'iman zai dinga fitsari, sai an ga wajen ya canja ya rine. Amma Allah da zai dawo yana fitsari a waje ba za ka taba ganin wani gurbin fitsari ba, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Ko kuma inda ya yi fitsarin ba za ka ga fitsarin ba. Wannan an fi gani, an buga bayan gidansa da yawa, inda ya bayan gida sahabbai su je su duba wajen ma za a ga komai, ba wanda ya taba cewa ya ga inda ya bayan gida sallah, duk da yana shiga daji sosai in zai kama ruwa, sallallahu alaihi wasallam. Yanzu bai taɓa mafarki ba, baya hamma, dabbobi ba sa gudan masa, kuda bai hawa jikinsa, yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gaba, ba a ganin gurbin fitsarinsa sallallahu alaihi wasallama a sarari. Wa qalbuhu lam yanam wal ainu qad na'asat, zuciyarsa ba ta bacci, idansa ko yayi gyangyaɗi. Manzo Allah tanamu aini wa la tanamu qalbi, ido na ce take bacci amma zuciyata ba ta bacci, sallallahu alaihi wasallam. Dan dai a huta, dan dai ai kaza, da ba ido zai rufe sallah, amma kar ya san me yake faruwa. Da shine sharaɗin bacci a fikihu ya kasu huɗu, mu a mazhaba duk bacci ya kasu huɗu. Saki da ɗawilun saƙilu, dogo mai nauyi ya warware alwala, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ido ya rufe ƙasa kuma sai ta buɗe. Al'ainu wika'u sahi, ido shine kirtani na can duburan mutum, amma da ido ya rufe to can kuma ya buɗe, mutum bai sani ba ko ya yi hutu ko ya yi tusa ko abu. To sai dai fakihai sun ce amma sharaɗin in ba a zaune yake ba. Yanzu a zaune yake duk gyangyaɗin da ya yi zai tashi ya sallah, saboda sahabbai su ce daga magariba kafin isha wani za a ga saboda ɗan tsawon lokaci ma wasu ma duk sun yi gyangyaɗi ma gemun su haka haɓa su ta sauko kan ƙirjin su, har kuma a tashi a yi sallah haka. Amma da mutum ya kwanta to inda idan sa ya rufe alwala ta ɗawilun saƙilun, dogo mai nauyi wanda baka san me yake faruwa ba, alwala ta warware. Haka kasirun ma saƙilun, gajeren ma mai nauyi wanda baka san waye shigo ba waye fita ba, shi ma alwala. Amma dogo sassauƙa shi ma ya karya, dan baka san ya ba. Amma gajere karam sassauƙa wanda ka san me wane ne yake magana, wane ne ya shigo, wane ne, kamar gyangyaɗi ne wannan bai karya ma alwala ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma dogon ne ko sallah gar zuciyarsa shi yanda kai ɗin nan dan kaɗan ɗin nan mai sauƙi ɗin nan ka san waye shigo, ka san, amma ga idan ka ya rufe, amma ka san waye shigo ka. To haka manzo Allah shi komai baccin da yake yi ya san waye shigo, haka ya ce zuciyarsa ba ta bacci sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wani zubin Bilal zai zo ya kira sallah yana kwanci sallah, amma manzo Allah ya zo ya sallah saboda yana da alwalarsa sallallahu alaihi wasallam. To wa qalbuhu lam yanam wal aynu qad na'asa, zuciyarsa ba ta bacci idansa. Wala yura dhilluhu fi shamsi zu faɗani, ba a ganin inuwarsa a rana, ba a ganin inuwarsa a rana sallallahu alaihi wanda shine kan hankali. Manzo Allah shine kan hankali, ba wai mai hankali ba. Katafahu, kafaɗin manzon Allah, kad alata qauman idza jalasu, duk in an zauna to inda manzo Allah sai ya dara su tudu sallallahu madaidaicin, ba tsaho ne dogo ne can ba, ba gajere ne can ba, amma kuma duk an zauna sai kafaɗarsa ta hau kan duk abokan zama. Wannan kuma mu'jiza ce sallallahu alaihi wasallam. Ka tafahu qad alata qauman idza, duk in manzo Allah ana zauna ka ce ga inda manzo Allah can yake sallallahu saboda ya dara su sallallahu alaihi wasallam. Ka tafahu qad alata qauman idza jalasu inda wiladati, wajen haihuwarsa su ya za ya kai abokina su banta shi bi za bi muktatani, abin yi wa kaciya, an haife shi da kaciya su ba wanda ya ce ya yi marar kaciya. Don haka wannan shafa'u haka ta faɗa wadda ta halarci, ta ce na so in gan shi namiji ne ko mace ne, sai na gan shi abin yi wa kaciya sallallahu alaihi wasallam. Yanzu bai mafarki irin wannan da ba a so, bai hamma, Dabbobi ba sa gudan masa, kuda ba ta hawa jikinsa, yanda yake gani ta gaba haka yake gani ta baya, ba a ganin gurbin inda yake kama ruwa, zuciyarsa ba ta bacci sallallahu alaihi wasallam, ba a ganin inuwarsa a rana, kafaɗinsa sun hau kan duk kafaɗin waɗanda suke zaune tare da shi, an haife shi da kaciya. Hazil kasa'isa, wa'annan keɓance-keɓance, wa'annan abu da Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi fafasa, ai fafasa hazal kasa'isa, ka haddace wa'annan keɓance-keɓancen nan, takun aminan, zaka zamanto amintacce, Allah zai kiyaye ka min sharri narin, daga sharrin wuta. Ba za ga gobara ba, ba ga duk wani abu wanda da wuta yake aiki yake tashi ba, Allah ba zai jarabe ka da wannan abun ba. Min sharri narin wasu raqi, ba ga barayi ba, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min mihani, kai duk wata jarraba ma ta masifa ta Allah, Allah zai kiyaye ka. Wannan mu suna haddace shi galibi, kuma wanda bai haddace shi ba, yaro ko abu, sukan yi mallaya da shi duk gaba ki da wayannan. Lam yatalin qaddu daha mutlaqan abadan wa ma tasaba aslan fi madar zamani minhu dawa'a falam taharu wa ma waqa azubabatun abadan fi jismihi alhasani bi khalfihi ka amami ru'yatun thabatat wa la yura islu bawlin minhu fi alani wa qalbuhu lam yanam wal aynu qad na'asat wa la yura dhilluhu fi shams dhu fi dani katafawa qad alata qauman idza jalasu inda alwiladati siyaza bi muftatan. Hazil khasa'is, hazil khasa'is fa fasha takun amina min sharri narin wa surraqin wa min mihani. Za a rubuta ta yan uwa, za a rubuta, ai yana da kamata rubuta ma, amma za a fito gashi yau mun gama karatu sai mala ya karɓa ya rubuta gashi, saboda za a akwai da za mu. To wannan yana daga cikin abin da wayannan sahabbai suka faɗa. Sun faɗi biyu, yanzu ka ji ragowar takwas ɗin, ka ji ragowar takwas. Wannan manyan malamai suka kuma a sharhin hadisin Shama'il na Turmuzi haka suka fitar da shi radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Shehu ne suna aiki da shi ƙwarai da gaske, suna haddatar da yara, a haddatar da yara, tsari ne ba na wasa ba duk gaba gida. Wa yawma min al to wa yawma min al ayami, wata rana daga cikin ranaku da a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya kira al muhajirin wal ansar, muhajirai da ansaru. Wa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man ya azuluni, wa zai yi mun uzuri ko da na yi mar hukunci zai ga iya cancanta ne, fi qaumin, cikin mutanen da ya taƙawwaluna, suke kagen ƙarya, fi ahali, cikin iyalina, ma la a'lamu fi ahali, abin da ban sani ba a cikin iyalina. Fashaka min Abdullahi bin Ubay bin Salul, manzo Allah ya kai karan Abdullahi bin Ubay bin Salul. Fa qama Sa'ad bin Mu'az, Sa'adu dan Mu'az, shugaban mutanen Madina gabaki ɗaya, ya tashi. Faƙala, sai ce: murna ya Rasulullahi, hore mu bi Amurka da abin da kake horon mu da shi. In kana rajulu, idan mutumin minal Ausu, daga cikin kabilan mu ne Ausu, ta amuruna bihi, horon mu da shi, nadribu unuqahu, sai mu daki wuyansa. Wa in kana min ikwanina min al-Khazraj, in daga cikin yan uwan mu ne. Ladabi, duk jama'ar da zaka faɗa ko kun saba ra'ayi da su, ce ne yan uwanmu, ce ne yan uwanmu, bai sa sun zama yan uwanka ba. To bare kuma yan hadaranku wanda addininku ɗaya, ɗariƙarku ɗaya, mashayarku ɗaya, wannan ko muridanka ne, ce ne ikhwani, yan uwana, yan uwana, hatta wanda kuke faɗa da su ba, ce ne yan uwanmu. To shikenan sai su ga kai ba maƙiyansu ba ne, yanzu ka ce kai ɗan uwansu ne, to sai su ɗan zuciya ta ɗan yi sanyi, sai a fahimci juna. Annabi Haruna ne ya fara wannan magana. Annabi Musa ya tafi ganawa da Allah. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, saboda gana da yake da Allah tabaraka wa ta'ala, kuma an tsallake teku, ya ce: Ubangiji, ina so in ebo bani Isra'ila masu ma su zo duk mu gode ma tare da su. Allah ya ce: na yadda. Annabi Musa ya zo ya zaɓi manya-manyan malaman su, bayan Allah su mutum 70, za su je a gana da Allah Tabaraka wa ta'ala kuma su yi godiya su ma su ji. To ya tafi da su. To ikon Allah, akan hanya sai ya gaggawa, shi ya fara zuwa. To nan fa aka tambaye shi: wa ma ajalaka an qaumika, me yasa kai gaggawa ka baro su? Tunda dai tare kuke, ku taho min tare duk gaba ki. Wallahi suna kan hanya kaza. To ba laifi. To sai Allah ya bashi labarin wani abu da ya faru, kuma tafiya ce mai jalala ƙwarai da gaske. Tafiyarsa kenan, abun zinare na mutanen Fir'auna da suka tattara Da waɗanda ruwa ya watso musu shi kayan adon duk rundunar Fir'auna na zinare, da kuma da za su yi hijiran ma duk sun sa matansu da suke aiki a gidajen matan fir'aunonin su a'aro kayan adonsu don su gudu da shi. To duk matan sun a'aro. To wannan kaya da aka aro, wai shi Allah ta komai mai tsarki ya iya ƙarfinka yake so. Me yasa za su ari kayansu? In yaƙi ne suka ci ganima wannan an sani, amma kuma yanzu kamar akwai yaudara kaɗan a ciki. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimsa wa shaidani Samiri, sai ya ce da Annabi Musa ba ne ce duk ku tattaro min kayan zinara. Aka tattaro, ya kera ɗan maraƙi na zinari. Da yake sai na Jibril ya rene shi, yana idansa tana ganin inda duk Jibril ya taka. Sai na Jibril akan rayuwa yake yawo, doki. Wa ita rayuwa Allah ya halicce ta a sufar doki, shi doki rayuwa ne. Ita kuma mutuwa Allah ya halicce ta a sufar rago. Don haka ranar tashin kiyama za a zo tsakanin aljanna da wuta a yanka ta da sufar rago. Allah ya ce to shikenan an yanka mutuwa ma shikenan, kowa ya dawwama a inda yake, ba mutuwa duk gaba ki ɗaya. To wani suka ce wannan ya fi wutar zafi, wannan kuma ya fi aljannar daɗi. Da ana ɗarɗarɗar kan wata rana mutuwa ta zo duk gaba ki ɗaya. To mala'ika Jibril akan doki, akan rayuwa yake tafiya, duk inda dokin nan ya taka sai wajen ya dinga numfashi. To Samiri ya san wannan kira, da wannan kira ya ebo ƙasar kofatan Jibrilin inda ya taka ya zo ya watsa wa ke, kawai sai ga ya zama batir. Kawai ɗan maraƙi yana magana, yana ƙara kuwaru, kuwaru kukan ɗan maraƙi, ruga'u kukan raƙumi, miya'u kukan akuya. Su Larabawa komai, nu'abu kukan hankaka, suradu kukan mikiya ta sama ɗin nan da komai. Su Larabawa ko yana da kamar yan uwan mu Sokoto, komai akwai sunansa, duka ba za a yi kintace ba. To sai ga ƙoronan ɗan maraƙi yana kuka irin na ɗan maraƙi. Yace to ga ubangijin ku Musa ya bashi ya tafi wani waje, wai zai je wajen wani Ubangiji ya je ya karɓo sako duk gaba gida. To sai Allah ya bashi labari ya ce na fitinanci mutanen ka fa Musa, ga Samiri can yana sai ya batar da su. Wai galibi in ka ji labari in dai ba gani kai ba lalle za ka ɗan damu. Amma Annabi Musa bai damu a nan ba, Allah ya gaya kuma ya san gaskiya ne. Amma fa da ya zo ya ga fitinan nan, ai Annabi Musa Allah na a tauran ma watsar da su yayi. Wa alqal alwaha, Allah na ata wa akaza bi ra'si aki, ya shaƙe ɗan uwan nasa. Haka na baka, kai da na baka je min al'umma ta, amma al'umma ce wallahi ya buna umma, ya ɗan uwata, ya ɗan uwata, la ta kuzbi, kakka kama gemuna, wala bi ra'asi, kakka kama kaina haka, wala tushmir bi la, kakka sa makiyana su dariya ba, mutanen nan ba yanda ban yi ba sun ki. To na ji tsoro kan ebo muminan in taho ma ka ce wato ka raba min jama'a ta ko wai duk ba tsira dai. Ya tsaya bai tsira ba, kuma yanzu da ya ebi yan muminan ya tafi ya ba Annabi Musa ce wato ka raba min jama'a ta ko. To na ji tsoro kakka ce na raba ma jama'a ka, wallahi abin da na ji tsoro kenan, shi yasa na zauna haka zo ka gani. To kaga yanzu da Annabi Musa yana cikin fushi, ya damƙe shi a cikin fushi, sai ya man wannan magana, ya buna umma, ya dan uwata. Saboda in dai dan wanda kuke ciki uwa ɗaya ne, ka fi tausayinsa da sai akan ma wanda ake uba ɗaya. Duk dai akwai soyayya amma ba kamar wanda ake uwa ɗaya. To ya buna umma. To duk in ka ce da mutum ɗan uwana sai ya ji daɗi, ya san kai ba abokin riga. To ko ba mazhabar ku ɗaya ba, ko ba hanyar ku ɗaya ba, ce neman ɗan uwana. Ai dai a hakika bai zama ba ko, amma kuma ka faɗi magana mai daɗi. To yanzu jibi tsakanin Ausu ɗin nan da Kazaratu ɗin nan yaƙi ne mai tsanani a tsakaninsu. Yau mu bu'asu, ranar bu'asu ɗin nan yau mu tafani ake cewa, ranar da suka kusan ƙarar da kansu. Wani irin yaƙi suka yi. Ikon Allah, Laraba nan sai ka ga abin da yasa Allah yake zargan su in sun ki yaƙin addini. Allah, su mutanen da suke yaƙin haka kawai gari banza ma a cikin yaƙin suke burgewa kawai, mutum zai je ya ta bala'i, a kashe shi, a sare shi a ƙirji, a dinga mai kirari ana buɗa ya a ƙirji aka sare shi. Ba babban bala'i a ce ta baya aka soke ka, an san gudu kai. To ku da kuke irin wannan burga ta banza, atilu wal maqtulu, ina kuma addini ya zo a ce kuma za ku ji tsoro duka duka baki ɗaya. To wannan kenan. Amma yanzu da manzon Allah ya zo sai ya samu suna ansaru, mataimakansa duk baki ɗaya. To duk saboda wannan irin akwai dugu-dugu a tsakaninsu.
Allah ya saka wa Shehu Usman Dan Fodiyo radiyallahu anhu, ya zo ya samu ƙasashen da ya yaƙa, ya yi tajidi a su ma haka suke, duk yaƙi ne a tsakaninsu, wannan ƙasa tana yaƙi da wancan ƙasa. Sai ce to yanzu, to kuma yanzu duk sun miƙa ma wuya, sun zama almajiransa, sun bar wannan irin jahilci na yaƙe-yaƙe irin wannan sai na addini. To amma kuma gaban nan ta ragowa tana nan, sai Shehu Dan Fodiyo ya mayar musu da ita ta zama wasa a tsakaninsu, ta zama wasa. Za a ga ƙabila kaza da ƙabila kaza wasa ne a tsakaninsu, sun taɓa gwamza yaƙi ma'ana. To shi kenan suka, idan yaƙin har gobe yana da tsanani tsakanin, sai ga wasan ma tsanani ne da shi, zagi ne a wasan da kaza ne, amma fa wasa ne, wasa ne. In yaƙin ko cin dacen din ba wani mai tsanani ba ne, to ya ga wasan wasa ne kawai, lafiya kalau, mai sanyi, mai ka. An dai dama yaƙin yana tsanani, wasan ma ya kaji ana dora ashar a cikin wasan ma duk gaba ki da. To haka manzo Allah ya duk wayannan kabilu Aus da Khazraju, Yahuda haka suka dinga ba su makamai da komai. Yahudan Kainuka da Bani Nazir aka suka raba su, suka dinga yaƙi din da manzo Allah ya zo ya canja musu suna ma, sunan da ya ja yaƙin ma a canja, ya sa musu Ansaru. To yanzu shi Sa'ad bin Mu'az shi Ausu ne, da ya tayi sai ce in dan namu ne za mu yanke ma hukunci, in kuwa na ƴan uwanmu ne Khazraju, ai haka dai mai da su ƴan uwansa. To shi ma wannan horamu, tunda dai ƴan uwanmu ne, ai ba za su hana mu cewa mu yanke ma hukunci ba. Tamuruna min ikiwanna min al-khazraj amartana, sai ka hore mu, fa fa'alna amraka, sai mu aikata lamarinka. In dai suka san lamarinka muka bi, ai ba za su ce komai ba. Fa qama rajulun min al-khazraj, sai wani mutum ya tashi daga cikin Khazraj. An faɗi hadisi ya faɗi sunansa, shi hadisi ba ruwansa, faɗa zai yi, Shehu ko ya ɓoye saboda babba ne. Sai wani mutum ya tashi daga cikin Khazraju, wa qala lahu, ya ce da Sa'ad bin Mu'az, kazabta, wallahi kayi ƙarya, la taqdiru, baka isa ka taba dan kabilan mu ba. Kabilanci ya motsa. Fata kasamal hayyani, sai kabilun nan guda biyu suka yi husuma tsakaninsu, hatta hamu an yaktatilu, har suka so su ma dawo da yaki. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alal minbar, manzo Allah yana kan minbari, manzo Allah ya dinga tausarsu, ya dinga tausarsu. Wa ba'da zalika nazalat hazihi al-ayatu, manzo Allah ya ce to na yi shiru ma shikenan ma aban magana ma na yafi, shikenan ma ba ya ta da rigima ba. To har wannan aya ta sauka. Wala ma sami ummu Ayuba, yayin da matar Abu Ayyuba al-Ansari, gidan da manzo Allah ya fara zama, yanzu wa'annan sun zama ƴan uwansa, sun zama sahabbansa ne, amma kuma nan ne gidan da ya fara zama. Manzo Allah da ya zo Madina ya yi hijira, Quba ya fara zama, ya yan kwanaki har duk masu hijira suka ɗan tattaho suka taru sallallahu alaihi. Sannan manzo Allah ya shigo tsakiyar Madina, galibin shigo za a ga a tsakiyar gari yake zama, nan ne ake gane komai. Kuma kafin ya zo nan wajen da ya kan wuri, manzo Allah ya zo tsakiyar Madina ina inda masallacin sa yake. To ya zo kuma, to lokacin da ya taho duk mutane sun rako, kuma kowace kabila tana so ya sauka a wajenta. Ya Rasulullahi, muna da adadu da udadu, muna da hali, muna da makamai, muna za mu kare ka. Manzo Allah na ce ku ƙyale wannan raƙumin, fa innaha ma'muratun, kallu sabilan naqati, ku ƙyale ta, an hore ta, ta san ina za ta. Ni ma jana take, Allah ya mata horo, ta san ina za ta, sallallahu alaihi wasallam. Har sai da ta zo inda masallaci yake, sannan ta durƙusa a wajen. To tana durƙusa a ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari ne. Abu Ayyub ya ce to ya Rasulullah, ka ga gidana, ka ga ƙofa ta. Manzo Allah ya ce i, ya kwashi kayan annabi ya kai gida, ya sa annabi akan bene, shi yana ƙasa. Da su ne a sama, shi ya kasa bacci daren nan gaba ɗaya. Gari ya ce ya Rasulullah koma, wallahi mun kasa bacci jiya, ba za mu iya bacci ba ya Rasulullah, kai kana ƙasa mu muna sama. To suka da manzo Allah shi akan bene, su kuma suna ƙasa. To shi ita ce babar Ayuba, shi kuma ana ce ma Ayuba Abu Ayyub al-Ansari. Kabarinsa yana Turkiya, Kustantiniya ɗin nan, wannan wajen wannan masallaci a Yasufiya ɗin nan, to kabarinsa yana nan. Fatuhul Kustantiniya na farko ba a yi nasara ba, sahabai sun sha wuya a buɗe wannan gari na farko, sahabai da yawa sun mutu. Yana daga cikin wanda ya shahada a nan wajen, Abu Ayyub al-Ansari. To aka binne shi kwana da kwanaki, to watanni ma wajen 6 ba a iya buɗe garin ba. To sai suka shirya cewa yanzu dai a bar wannan gari, Wannan Allah bai kawo wannan lokaci, saboda wanda Allah ya yi bishara za a buɗe shi, kuma ya yabi rundunar da za ta buɗe shi. Madalla da sarkin da zai buɗe shi wannan, madalla da rundunar da ita aka buɗe shi. To na kowane mayaka suka dinga so. Sai shi wannan Muhammadu Fatih na Turkiya, shi ne Allah ya yi a zamaninsa aka buɗe. To da sahabai suka yi niyyar koma, sai suka ce to ga sahabin annabi fa mai girma, mai masaukin annabi na farko, ba za mu bashi a nan wajen ba. Aka kera akwati, shikenan suka zo suna niyyar tone shi su tafi. Kuma aka gaya wa sarki cewa mutanen nan za su tafi, shi sarkin Rum, amma akwai wani mutumin su mai girma mai daraja yana daga cikin wanda ya mutu, amma sun yi niyyar su tone shi su tafi. Sai aiko da ambasadodin sai ce a su bar shi, yanzu ya zama a hannun daula, ƙasa ce za ta tsare shi, su bar shi, mu ma muna son albarkansa. To shi kuma me ya jawo wannan ya same shi? Me ya jawo wannan ya same shi? Yakin Bani Quraiza da aka yi, yaƙin Bani Quraiza da aka yi, an samu ganima. Akwai ita Safiyatu bintu Huyayin, wannan matan manzon Allah shugabarmu da Yahudiya ce, Safiyatu bintu Huyayin. To tana daga cikin wanda aka samu ganimata a yaƙin Banu Quraiza. Amma ba an kashe babanta a wannan yaƙin, Huyayyu bin Akhtab, shugaban Yahuda ne mafi kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan an kashe mijinta Salamatu bin wane ne, an kashe shi, shi ma duk a yaƙin. Yanzu kuma aka ci ganimata. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, wannan 'yan sarki ce kuma matar shugaba ce ya Rasulullahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama a cikin rabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila kuma akwai rabon Duhiyatul Kalbi ta shiga, ta ce wallahi kai ni wallahi da ganin nan 'yan sarki ce, wallahi ban yarda da kai ba. Ke to ai kuma kin zama rabon wannan al'ada ce. Ta ce wallahi, ta ce bari in je wajen shugabanka ya faɗa mun ko nawa ne in biya ka, ko kai ma ka faɗa mun ko nawa ne in biya ka. To ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da aka, amma ka taimake ni in biya ya abu. To manzo Allah ya ce to in faɗa miki abin da ya fi haka mana, ya zama sadakin ki, in fanshe ki kuma in aure ki. Tace ta yarda. To yanzu kan wannan ta yarda. To manzo Allah ya ce masa je ka kwashi mata guda biyu wanda kake so a ciki maimakon ta. To Safiyatu, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya angwanci da ita akan hanya sallallahu alaihi wasallam. Sun kwana ɗaki ɗaya, rumfa ɗaya akan hanya. Cikin dare sai manzo Allah ya ji motsi a bayan rumfarsa. Manzo Allah ya ce waye? Sai ce Abu Ayyub al-Ansari ne. Sai ce lafiya? Sai ce wannan matar da kake tare da ita ce ban yarda da ita ba. Da zo aka kashe ubanta da mijinta, kuma yanzu kana tare da ita, wallahi ban yarda da wannan ba. Sai manzo Allah ya ce Allah ya tsare ka duniya da lahira, je ka ba komai, Allah ya tsare ni, Allah ya tsare ka. Har goban nan duk gwamnatin Turkiyya da ta hau akwai bajet ɗin masu tsare kabarin Abu Ayyub al-Ansari har duniya ta tashi. Tun zamanin Rumawan da ba musulmi ba ake tsare kabarinsa, da kawai kabarinsa yana nan a Turkiya kusa da wannan abin iyasu biya ɗin kabarin Abu Ayyub al-Ansari, saboda wannan addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa. To ita matar Abu Ayyub al-Ansari ɗin nan, Ummu Ayyuba ɗin nan, mata Abu Ayyub al-Ansari, qalat Ummu Ayyuba, matar Abu Ayyub al-Ansari, uwar Ayyuban da ake ce ma shi ma baban Ayyuba. Da wannan aya ta sauka, to Ummu Ayyuba wa zawjiha, da mijinta Abu Ayyub al-Ansari din, da labari ya zo musu, ƙala su biyun nan sai suka ce haza kazibun, wannan ƙarya ne. Qalat Ummu Ayyuba, ita uwa Ayyuba ta ce dalili na abusa wannan ƙarya ne, ala anna haza kazibun, abusa wannan ƙarya ne, anni la af'alu haza, ni ba zan yi wannan ba. Ni da nake matar sahabi ko ba matar annabi ba, to ina kuma sai da Aisha matar annabi. Ana la af'alu haza wa Aisha khairun minni, sai da Aisha ta fi ni, ta fi ni. Wannan kyakkyawan zato ne ga haka ake so duk mu yan uwa su yan uwansu kyakkyawan zato, ba faɗuwa a ciki. In ka ce da mutum wali ne kuma ba walin ba ne, to kai laifin mai kai wajen Allah, ka yi mai kyakkyawan zato. To amma in ka ce ba wali ba ne ba kuma walin ne fa, kuma ba walin ba ne, ka ce ba walin ba ne, to me wata falala a ciki?
Ai abin da yake tabbata ka faɗa, ba walin ba ne kace ba walin ba ne, ai dai baka samu wani komai ba. Amma burgewa ko ba walin ba ne kace ma walin ne, sai Allah ya ce ka husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillahi, kyakkyawan zato ga Allah, kyakkyawan zato ga bayin Allah. To haka ake so kowa ya zauna, sai duniya ta zauna lafiya. To ta ce ni ba zan yi wannan ba. To ko sai da Aisha ta fi ni. Wa qala Abu Ayyuba, Abu Ayyuba al-Ansari ce inna dalila, dalili na abu sa cewa wannan abu ƙarya ne, ala anna haza kazibun, abu sa cewa wannan ƙarya ne, kaunuhu ya alamu, kasancewa Abu Ayyuba al-Ansari ya san anna Safwan bin al-Mu'attal, shi wannan mutum da aka jefe shi da wannan magana, khairu min, ya ce wannan mutum ya fi ni tsoron Allah, mutumin kirki ne, ba zai iya wannan abu ba, ni kaina ba zan iya bare wannan abu, huwa la yaf'alu hadha, to ba zai aikata wannan ba. Fa idan, to idan yayin nan Safwanu la yaf'alu hadha, Safwanu ɗin nan ba zai wannan ba. Kana ahlul ifki, su waɗanda suka kagi wannan ƙarya, Abdullahi bin Ubay bin Salul shine shugaban nasu, tawalla kibra, wa Hamnatu bintu Jahash, da ƴar uwar mata Annabi ita ce Hannatu ƴar Jahashu, saboda ita kuma tana ta ƴar uwar ta kishi ne. Wa Mistahu, da Mistahu, wa Hassanu laysa minhu, Hassanu baya ciki. To malamai sun ta tun daga tabi'ai da waye sun yi ta kai da kawa, shi dai suna ta so kuɓutar da Hassanu. Shi ba Hassanun nan hadisai gangariya sun zo, yanzu kamar abin da za a faɗa, ya shigo wajen sai da Aisha ya zo ya mata waƙa dan dai yana sanyaya zuciyarta. Akwai ɗan uwan ɗan ƙanwata Urwatu bin Zubairu, babban malami ne a tabi'ai, wannan can ma kusan ƙarshen rayuwarta. Hassanu ya shigo ya zo ya mata waƙa, yana dai rarrashinta da kullum. To sai ɗan ƙanwata, malami ne babba, Urwatu bin Zubairu, sai ce mata, me yasa ke barin wannan yake shigo miki? Mutumin da ya ce kaza kaza kaza, kuma Allah ya ce lahu azabun azim, azaba mai tsanani. Sai ta ce kai, wace azaba ce ta wuce makanta? Ai Allah ya riga ya ma azaba tun da ya maka, me zan tsaya ina ta faɗa da shi, ni ba kuma wannan da kake ganin sa ya kare wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ni na yafi, ni na yafi. In zancen azab tana da fassara kala, sai da Aisha malama ce hakikatan duk malamai su tabbata ba ta iya faɗar karatu. Yanzu an ce wanda ya wannan azaba ta tabbata a gare shi, kaga yanzu a'udhu billahi sahabi ba za a yi ma azaba ta lahira. To yanzu tunani zaka to wai me wannan azaba? To sai da ta fassara wace azaba ce ta fi rashin ido, Allah ya kiyaye mu. Eh, shi kenan Allah ya riga ya ma azaba, kuma ai wannan ba a jiran komai, kuma me zan tsaya ina ta faɗa da mutumin da bai gani ma, radiyallahu ta'ala anhu, a ƙarshen rayuwarsa ya makance. Ba sai lalle ba ko Allah ya yi wa mutum azaba ne zai makance ba, wannan kudura ce ta Allah. Bawan Allah haka kawai lafiya kalau Allah zai iya jarrabarsa da makanta. Wannan kudura in yayi haƙuri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya rasa wa'annan abubuwan sannan nasa shine ido, ba shi da hukunci sai aljanna in yayi haƙuri. An yi taraki dan rashin ido kuma ƙaramar mutuwa ce, komai sai an kai ka, komai sai an yi ma. To duk wanda ya rasa yayi haƙuri ba shi da hukunci sai aljanna. To duk inda kaga wani jarraba ce ta Allah kawai, mutumin kirki ne bai taɓa komai, ji annaba Ayyuba irin wannan cutar tasa shi mai wani laifi yayi. To wani kuma intiƙami ne daga Allah, hukuba ce daga Allah, Allah shine ba a so, saboda ya taɓa abubuwa ya taɓa Allah ya abu. To ba wai da ka gani ka ce to sai da Aisha ta faɗa haka. To shi Hassanu baya, to tun daga nan malamai suke ta Hassanu baya ciki, Hassanu baya ciki. Askalani ya yi ta magana ya ce baya ciki. To amma kuma aka bi maganganu da karatu da kaza da abubuwan da sai aga lalle fa yana cikinsu duk gaba gida. Wa Hassanu laysa minhu, Hassanu baya daga cikinsu. Madaha Aisha ta shi ya yabi ma sai da Aisha. Wa qala in kana ma qila haqqan, abin da yasa shi Shehu ya ce Hassanu baya cikinsa, saboda a waƙar da yawa sai da Aisha ya ce in dai ni ina ciki yanda aka ce ina ciki to Allah ya halaka ni. An san kwa addu'ar sahabi karɓaɓɓiya ce, addu'ar sahabi karɓaɓɓiya ce, Allah ya halaka shi. To kuma wani zai iya zuwa ya ba mu ansa ya ce to ai sai da Aisha ta ce wace azaba ce ta huce makanta. Dama sahabi wannan mai kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya halaka shi, ma'ana ya rugurguza shi.
Ko kaza kaza, a kuma mai da wace halaka ce tafi ga makanta yayi. Lokacin da aka yi waƙa Jamal, yaƙin raƙumi da ake cewa yaƙin basasa na cikin gida, yaƙin basa tsakanin sahabban gaba ɗayansu, Allah ya yarda da su, da rundunar Sayyidina Ali da rundunar Sayyida Aisha, ita ma da sahabbai duk suna tare da Sayyidina Ali, sai yan kaɗan, yan Badar da yan kaza. Ita kuma Sayyidina Talhatu da Sayyidina Zubairu yana ta suna tare da ita. Zubairu ɗin nan, yanda Sayyidina Ali sadauki ne a wannan ɓangare, haka shi ma Zubairu nan. Sai dai Sayyidina Ali yana da wata mu'jiza, karama ce daga Allah, wani sadauki bai taɓa karo da shi ya sha ba. Shi kuma wannan nasa abu Allah ya bashi, sadauki ba. To lokacin da aka yi nasara, Allah ya ba sai na yaƙi ne, ba a taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Sati aka yi ana yaƙi, ba a taɓa ganin bala'i irin wannan, saboda kowa mumini ne, kowa walin ne, kowa ƙarfi ne da shi. Haka aka dinga bala'in yaƙi sai da aka yi sati, dare ne kawai yake raba su, sai da aka yi sati. To Allah ya ba Sayyidina Ali nasara, Allah ya ba Sayyidina Ali nasara. Akwai mutum da ya ce masa, wallahi Ima Ali, na so a ce dan uwana ya halarci wannan yaƙi ya munna irin wannan nasara da Allah ya baka. Yace ba dai yana so na ba. Yace bari in gaya ma, an yi wannan yaƙin da wayansu mutane suna cikin cikin mahaifansu, zamani ya bai zo da su ba, amma da su aka yi yaƙin, kila da soyayya su, kila da addu'a su. Haka Sayyidina Ali ya faɗa. To da aka yaƙi, sai da tana kan wani irin raƙumi, ana ce da raƙumin Askaru. Amala ne aka sai mata, zinare wajen nawa, haka sarkin Maka ya sai mata. Sannan aka yi wa raƙumin allon ƙarfe, akwatin ƙarfe aka yi masa tana ciki, sannan aka lulluɓe shi da fata, saboda shi ma raƙumin aka lulluɓe shi da fata, saboda tsabar kibiya yadda ya zama kaman bushiya, bushiya mai ƙaya ɗin nan, sai da ya zama kaman bushiya. Gaban raƙumin nan Allah ya san wanda aka kashe. Akwai ƙabilar da hannunta gaba ɗaya da aka yanke wa 'yan ƙabilar hannu. Kowa yana tsoron ka a taɓa matan manzo Allah yana nan. Zai zo duk wanda ya riƙe akalar raƙumin nan, hannunsa sai ya zama ba nasa ba. Abubuwa ne Allah ya sawake, yaƙin ba sa ne sosai. To Sayyidina Ali ya ce, to kun ga raƙumin can, wallahi dan maraƙin Bani Isra'ila ne. In dai mutane suna ganin raƙumin can sai ba su watse ba, a kai raƙumin ƙasa. To yanzu shine tuta yaƙin gaba ɗaya, ana ganin mata tana tsaye, to ba wanda zai gudu. Amma yanzu raƙumin ya je ƙasa za a gudu. Ashtaru fa shi wani sadauki da shi kuma shi ya ɗauki. Abdullahi bin Zubair ya gano shi, ya san wannan tahowa da ya raƙumin can, wajen raƙumin can zai je, ya zo ya tare shi. To sadauki ne shi kuma ba a iya taransa shi ma. Abdullahi bin Zubair ya zo ya kuma yana, ku kashe mu, mu biyu, mu biyun duk ku kashe mu. Mutane duk ba su gane ba, ya sare Abdullahi bin Zubair a jiki, ya ce ba dan kana dan sahabi wallahi da na kashe ka. Ya kama kafarsa ya jefa shi a rami, ya kama kafarsa. Mutum ne shi ma mai ƙarfi, ba a iya yaƙi da shi. Shi ya zo ya kai inda raƙumin yake, kwashe ƙafafuwan raƙumin, raƙumin ya kibe, yake nan runduna ta watse. Haka sai za ta zauna, haka sai za ta zauna har dare. Ƙaninta yana tare da Sayyidina Ali, Muhammad dan Abubakar, Sayyidina Muhammad, Sayyidina Abubakar su ne gidansu suke da hawa huɗu, duk sahabban manzon Allah ne wanda duk manzon Allah ya gansu. Kuhafa da Abubakar da Abdurrahman ɗansa da Muhammad ɗan Abdurrahman. Amma yanzu wannan Muhammad ɗan Sayyidina Abubakar ne. Ya aure Ummu Sulaimi ta haifar mashi, shi kuma ya rasu. Sayyidina Ali kuma ya aure ta bayan Sayyidina Abubakar, ya zama yare ne shi. Sayyidina Ali na cewa ɗana ne amma ta cikin Abubakar ya fito. To yana tare da shi, shi kuma yana da Sayyidina Ali. Sai Sayyidina Ali ya ce je ka ɗauke ya uwarka ka kai ta cikin gari, ka kai ta gidan sarauta na Kufa ka ajiye ta. To shikenan. Ya zo ya sallama, ya sallama, ta ki amsawa. Ya uwarsa ce, sai ya sa hannu. Ta ce waye wannan yake sa hannu cikin haramcin manzon Allah sallallahu Allah ya kona ka. Sai ce ‘yan uwata ce ne da wutar duniya, ce ne da sun san dai suka faɗa. ‘Yan uwata ce ne da wutar duniya. Sai ta ce da wutar duniya. To Muhammadu nan ƙarshe ya zama shugaban ƙasar Misira. Masu ‘yan tawaye masu yaƙarsa kama shi suka yi, suka sa shi a cikin jaki suka ƙona shi gaba ɗaya. Ba taɓa ganin wulaƙanci irin wannan ba, saboda addu'a ‘yan uwarsa. To ba dan ya ce mata ce ne da wutar duniya ba kuma a'udhu billahi abin yayi zafi. Da ka suna tsoron kansu, waliyai suna tsoron kansu ma bare waɗannan dukkan su masu tsarki ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa sai da Aisha ta ce to wace bala'i ne yafi makanta? Yanzu shi kansa yayi wa kansa addu'a Allah halaka shi.
Allah ya ce azaba mai tsanani ta sama, amma kuma akwai inda magana za ta zo Allah ya ce in sun tuba shi kenan duk gaba, amma dai azabarsa gashi nan rasa ido duk gaba ki da shugabanni ne ba kuma ba. To wannan shi ya jawo Shehu radiyallahu anhu ya ce dalilin da ba Hassanu ɗin nan a ciki, saboda Hassanu ya yi wa sai da Aisha waƙa, kuma ya roƙa wa kansa Allah ya halaka shi inda shi a ciki, inda shi a ciki. Kila ya zauna da su ne aka ƙirga da shi, Allahu alam ci dai. To mun bi na Shehu ba Hassanu a ciki. Ita waƙar da yawa sai da Aisha radiyallahu kamar da duk masu hadisi da abu suka rawaito, ita ce Hasanun razanu ma tuzannu bi ribatin wa tusbihu garsa min luhumil gawafili halilatu khairin nasi dinan wa mansiban nabiyul huda wal makrumatil fawadili aqilatu hayyin min lu'ayy ibn galibin kiramil masa'i majduha ghairu za'ili muhazzabatun qad tayyaba Allahu kimaha ko kaimaha kimaha wa daharaha min kulli shaynin wa batili fa in kana ma bulligti anniya qultuhu fala rafa as-saudi ilayya anamili fa kaifa wa wuddi ma hayitu wa nusrati li ali rasulillahi zainul mahafili lahu rutabin alin ala nasu kullihim taqasara anhu sauratul mutadawili fa innal ladzi qad qila laysa bila'idin walakinahu qamlu imri'in biya mahili. Hasanun katangatacciya, razanun tsarkakakkiya, ma tuzannu biribatin, wadda bai dace ma a ce an mata mummunan zato ba. Wato biyu garsa min luhumil gawafili, ita ko tana kwana da yunwa akan ta ci namar wani dan uwanta, ma'ana ba ta gulma. Ita ko tana kwana da yunwa akan ta ci naman dan uwanta, ma'ana ba ta gulma. Amma wai a ce kuma yau ita ake wa gulma ta zama gulman ga to dama ba yayin mutumin da yake akewa ba duk gaba ke da galibi dai, amma dai ba sai wanda yake akewa ba. Halilatu khairin nasi, mata fiyayyen halitta, nabiyul huda, annabin shari'a, wal makrumatul fawadi, da girmama girmama masu girma. Aqilatu hayyi millu ayyubin galibin, wannan ita ce shugaban mata a cikin Qurayshawa gabaki ɗaya. Shugaban mata ce a cikin Qurayshawa gabaki ɗaya, bayan Khadija, bayan Sayyida Khadija, bayan Sayyida Fatimatu Zahra, bayan Asiyatu bintu Muzahimin, bayan Maryamu bintu Imrana. Wa'annan mata huɗu kawai manzo Allah ya dora kan Sayyida Aisha. Asiyatu bintu Muzahim matar Fir'auna, ita ma kuma mata manzo Allah ce a aljanna. Sai Maryam binti Imrana babar Annabi Isa, ita ma matan manzo Allah ce a aljanna. Sai Khadijatu bintu Khuwailid, sai da Khadija. Sai Fatimatu Zahra yar manzon Allah. Sai dai Ali al-Harazimi ya tambayi Shehu Tijjani radiyallahu a cikin wayannan mata wayanne suka fi wayannan huɗu ɗin nan, manzo Allah ya ce cikakku ne. Har Zamakhshari ya tafi cewa annaba ne ma duk gaba ki da Ahlus sunnati ne. Yace ni dan ban ga wata cika ba in ba annabta ba duk gaba ki. Malamai suka ce a'a, amma dai duk ƙarshen siddiqiya sun kai. Duk ƙarshen Shehu Tijjani Abul Abbas ya ce sai da Fatima ta hau qurbaniyatul uzmama. Sai dai Ali al-Harazimi ya tambaye shi to a cikin wayannan mata wayanne suka fi? Shehu Tijjani ya san su, ya san karatu. Sai dai Ali al-Harazimi ya ce na san duk abin da malamai suka faɗa, ina so in ji naka hasken da yake kirjinka. Sai haka ya tambaye shi a Jawahirul Ma'ani. Shehu Tijjani ya ce wa'anne mata ne? Ya ce Asiyatu bintu Asiya yar Muzahimu, ya ce ɗaya. Maryam ƴar Imranu, ya ce biyu. Khadijatu ƴar Kuwailid, ya ce uku. Fatimatu ƴar Muhammad, ya ce Ali Harazim kana san zan ɗora ƴaƴan Muzahimu da ƴar Kuwailid akan ƴan Muhammadu ne? Ta haka ya ce Fatimatu ta fi. Ba ga ita ta hau kudubaniya bayan babanta ba, dan haka sharifai ba su yi sayyidina Abubakar mubaya ba, saboda sun san mai mukami yana zaune kan kujera, ba wai dan rigima ko kaza kaza ba, a kudubi na nan. Amma ran da ta rasu nan sharifai duk suka zo suka sayyidina Abubakar mubaya tun daga Sayyidina Ali. Yanzu kuma sayyidina Abubakar ya cafke makaman guda biyu, na zahirin da baɗinin. Haka Sayyidina Umar ya cafka, haka Sayyidina Usman ya cafka, haka Sayyidina Ali ya tafi akai, haka Sayyidina Hassan ya yi wata 6 akan waɗannan mukamai, shekara 30 ta shige kenan. Sai mulkun Abudun Mulki kuma ya fara yanzu kuma sai mukami ya zama biyu, sai kaga wani kudubi shi yake riƙe da wannan mukamin na baɗini, amma ba da sarauta a zahiri. In ya zo gaban sarkin ma faɗuwa zai, amma ba shine kudubin duk gaba gida. Shi kuma sarkin a ɗaki, shi kuma ya faɗa wa wannan, shi kuma wannan sarautan Allah ce duk gaba gida. Tun daga nan abin ya rabu. To shi isa wannan ya ce ita ta hau kudubaniyatul uza, sai ce Shehu ka ce kudubi shine wanda duk kiftawa a cikin tsarki yake, ya za ka ce mata za ta hau kudubaniya bayan ga haila? Sai ce ba ga don haka Allah ya hana ta haila ba, ita ba taɓa yin haila ba duk gaba ki saboda wannan kudubaniya duk gaba ki. To manzo Allah ya faɗi wayannan, ya ce amma falala Aisha abu sa shauran mata, ita kuma sai da Aisha akan shauran matan da duk ba wayannan hudun ba. To kuma kaga yanzu mu kuma a ladabi ba a karatu ba, su kuma ina ai suna ƙarƙashin baban manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ladabi ne ba karatu, kuma ya fi karatun, ladabi ya fi karatun duk gaba ki da. Wa'annan kuma duk yanzu in suka taru kuma mahaifiyar manzo Allah ta zo kuma ai kuma shikenan kowa ya dai ba da waje duk gaba ki da. Ko Hawwa in ji mai alburda ko shurrufar bihi Hawwa'u ta fi ta ɗauka kama akan sai da Hawwa'u ma ba kaza ba. To ita wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa'i, manzo Allah ce falala sai da Aisha kuma a bisa shauran mata ka fadlu saridi, kaman falalar Shehu ya fassara saridu da sauce, daga suf, mu kuma da sauce da Faransanci dage-dage, miyar dage-dage. Kaga miyar dage-dage mutum ya samu ga ta kuka ga yanzu aka ya ɓoye miyar abu. Amma saridu kuma Laraba suna da gurasa da nama, amma yanzu aka faɗo ya muji kaman ba wani abu, har yanzu ma burodi da nama. Izamal khubzu mudminatin bi lahamin fatilka amanatullahi saridu. Ita ya burodi kai idan aka haɗa burodi da nama, amana Allah akan ƙasa ke. Wannan shine saridu, burodi da nama ko gurasa da nama. To falalar sai da Aisha akan shaura kamar falalar miyar dage-dage ko falalar farfesu ko ga shauran abinci. Ko yanzu duk ga abinci kala-kala, amma kai ka san akwai abincin da zaka abu da Shehu ya je Misira da Malam Abdul Nasir ya yi man liyafa. To Imam Hassan yana ɗan makaranta ne, Shehu ya je da shi a makaranta, duk ga kayan liyafa da komai, to ga kuma wake, wani kwanan kuma wake ne a ciki kawai. Daga sai Imam Hassan ya zuba su kaji da waye a gaban, sai Shehu ya janye, jikansa ne kuma yana wasa da shi, sai Shehu ya janye kwanan, sai tura ma kwanan wake, ice wannan zaka ci. Kuma ya Shehu da gaske yake, ce wannan zaka ci. Amma sai ya ci, ci haba kakana, yanzu duk wannan abinci mai daɗi ka turo mu. Sai ce wannan nawa ne, liyafa ce ta kwana uku, kai kwaɗan makaranta ne, nan zaka dawwama, wannan zaka dinga ci kullum, kan tafi ka ci kullum kaji zaka dinga ci, sai kaga an kama wake kaza. To yanzu shi sa na baka tun daga yanzu, ka san kai dan makaranta ne, wake zaka dinga ci da kaza. Wannan kwata kwana biyu ce, kwana uku, liyafa rana ɗaya sai a kama abincin shekaru da kaza, duk gaba ki to falala sai da Aisha kaman falalar wannan ne. Kaga yanzu duk ta fi mata, amma ban da wa'annan duk gaba ɗaya. To shugaba, akila shugaban mata, kamar yanzu mu ce uwar gida, mu a Hausa mu ce uwar gida babba, Laraba musu ba ce sitti da kira. To ke ce shugaban mata ta Ƙuraishawa duk gaba ɗaya, manya masu kyakkyawan aiki wanda darajarsu ba taɓa gushewa ba, tsarkake tsarkakiya ce wadda Allah ya daɗaɗa ɗakinta, ya tsarkake ɗakinta, wanda Allah ya tsarkake ta daga duk wani abu da zai wulaƙanta ta ko ya ɓata ta. In dai abin nan da aka kawo miki aka ce ni na faɗa, wallahi ba ni na faɗa ba, wallahi ban faɗa ba. Fa in kana ma bullikta anniya qultu, in an abin nan da ya zo miki an ce ni na ce, wallahi ba ni na faɗa ba. Fala rafa as-saudi ilayya al-anam, ma'ana Allah ya halaka ni. Karin magana ne da kar hannu na iya daga bulalata. Bulala shine dan abu mai kaman sauƙi, in hannu ya kasa daga bulala kuma uzu ai an halaka, kaman barin jiki ya mutu kenan, ma'ana Allah ya halaka shi ma'ana. Fa kaifa ta ƙaƙa zan faɗi wannan magana, wa wuddi soyayya ta ma hayitu in dai na rayu, Wa nusrati, da taimako na, li ali rasulillahi, ga iyalan manzon Allah, ke kina daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zainul mahafili, adan taro, manzon Allah da ya zama adan taro, wanda lahuru yana da darajoji madaukakiya ga halitta duk gaba ɗaya, koma yaban manzon Allah, dama mai yaban manzon Allah ne, wanda duk wani ɗagen ko yin ɗagen mai so ya cin masa da ba zai iya cin masa ba, ba wani wanda zai ce zai cimma manzo Allah cikin daraja ko kowace iri ce. Idan abin nan da aka zo aka gaya miki aka ce na ce wannan bai dace ba, laisa bilayi din, ke ba za a iya manna miki wannan abu ba, ko da an faɗa ɗin ma, bare ni ban faɗa ba. Walakin na hu qamlur ri'ila, maƙiyana ne suka ce ni na faɗa. Liya mahidu, abokin rigima na ne, ya ga shi ma kuma ga wata hanya da zai iya magani na, wanda ya zo ya haɗa ni da ke, ni na zan faɗi wannan magana. To duk wannan baiti shi suke kafa hujja da cewa ba shi ba ne, tun daga shi ya zo ya yi uzuri har kuma ya faɗi cewa Allah ya halaka shi. Walakin Abdullahi bin Salul, to wannan kenan. Walakin Abdullahi bin Ubay bin Salul, sai dai Abdullahi dan Ubay dan Salula, wa Mistaha da Mistahu, wa Hamnata da Hamnatu binta Jahash, hum allazina tawallaw kibrahu, su suka yada wannan magana. Falamma nazalat al-ayatu, da wayannan ayoyi suka sauka, nazala nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sauko wa aqama alaihim al-hadd, manzo Allah ya tsaya musu da haddi, aka yi musu bulala. Da raba Abdullahi bin Ubay bin Salul 160 sauɗan, manzo Allah ya yi wa Abdullahi dan Salula bulala 160 ya masa, su ma Hannatu ma 160 aka yi mata, saboda sun yi wa mai girma ƙazafi. Su matan manzo Allah, Allah ya ce da za ku zo, Allah ya kiyaye su, ya kiyaye namu ma albarkar su, ya ce da za su zo da laifi a ninka musu azaba. Matan annabi ne, a ninka musu azaba. To haka yanzu duk wanda ya musu ƙazafi ma shi ba a ninka mar azaba duk gaba ki da. Wa kadhalika man ma'ahu, haka wanda yake tare da Abdullahi bin Ubay bin Salul ɗin nan, da anna man qazafa muhsanatan, domin duk wanda yayi wa katangantacciya kazafi, alaihi jaldu samaniya, bulala 80 za a yi masa. Wa in kanat imra'atun nabi sallallahu, in ta zama to matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, fa yudha'afu al-haddu dhi'fain, sai a ninka masa ninki biyu. Man qazafa Aisha ta, wanda yayi wa kuma daga yanzu har tashin kiyama, kuma wanda ya faɗa mata wannan magana bayan waɗannan kuma shi kuwa kafara, shi kuwa nan ya kafirce, domin Allah tabaraka ta'ala ya kuɓutar da ita, kama sayati ana, kamar yadda ayoyi duk za su zo. Allah ya ce al-khabithatu lil khabisina, azamai mata Allah yakan haɗa su da ƙazamai maza, ko ƙazamai maza Allah yakan haɗa su da ƙazamai mata. Duk da wa'yansu malamai sun tafi wannan wajen magana ne, wajen magana ne, saboda ga annabi Lodu, ga annabi Nuhu alayhi salatu, wa'annan tsarkaka ne, gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa su da wa'annan irin abu. To malamai suka ce i ta iya kafurci, za ka samu akwai kafurin da kafuri ne wajen aƙida, amma kuma tsarkakakke ne wajen aikinsa, da zai musulunta kuma shine kan gaba wajen imani. Za ka bai ƙarya, bai zina, bai kaza, bai abubuwa, shi dai kawai ta wajen addini ne Allah bai sa ya samu ya gamsu da gaskiyar gaba ɗaya ba. Ƙila ma kuma wani musulmin ya yi wani kwaɓar, shi kenan ya ɗau aikin wancan musulmin ya ce aikin musulunci ne. Akwai baturen American da ya musulunta, daga nan ya zo ya kewaye ƙasashen Larabawa, da ya koma America yadda da suka tambaye shi me ka gani, sai ya ce na gode Allah da musulunci na fara sani ba musulmin ba, da musulmin na fara sani bare Laraba na wallahi da ban yi musuluncin ba, ya duka baki da. To kaga akwai da ga kafiri ne amma kuma mutumin kirki ne a cikin kansa. To malamai sun ce wannan ba zai yi ba saboda ba shi da la ilaha illallah illa man takaza inda rahmani ahada, amma kuma zai amfane shi, Allah zai sauƙaƙa ma azaba, zai sauka daga babba azaba zuwa ƙarama azaba, daga babba azaba zuwa ƙarama azaba. To wannan kenan. To ka gani shi kuma wannan mutumin da walakin na huna a garabu ko menene yau bal hiya tayyibatu alkabithatu, kazamai lil kabithina, ga kazamai mata ko kazamai ma wani suka ce kazaman magana, galibin magana ana gane ta da abin da yake cikin cikin mai magana ɗin. Idan alheri ne a cikin cikin mai magana ɗin, za ka ga magana sabbin mai kyau ce, alheri ne. Idan Sharri ne a cikin cikin. Shehu Ibrahim Abdullahi yana cewa wa ma fika min ma fika yabdu mufasaha, wa ma fika min ma fika, abin da yake bakinka shi yake cikin, abin da yake cikin cikinka shi yake bayyana a bakinka a sarari, shi yake bayyana a bakinka a sarari. Da haka mu gyara zuciyarmu, mu gyara cikin mu, sai magana mu ta gyaru. To wayansu ce wajen magana, to kuma hadda tsarkin ma dai Allah dai manzo Allah tsarka ne dai yanzu duk sahabban suka faɗa yadda shi Allah ba zai hada manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan kazanta ba. Mu ma Allah ya tsarkake mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalinmu da jama'anmu duk gabaki ɗaya. Mun gode Allah. Ƴan uwa, nan za mu rufe karatu sabida alherin da ya bayyana. Yan uwa daga wurare da yawa sun zo akan suna zaton yau ne rufe karatu kuma su halarci Lailatul Qadri da ake gabatarwa, saukar asham da muke yi, saukar asham. To albarkarsu ba zai zama kuma sun yi wannan doguwar tafiya ba, ga na Illela, ga na Azare, ga na Gombe, ga na yan uwanmu Sokoto, ga na garuruwa Kano da Katsina da shauran yan uwa na wurare da yawa, wuraren Nigeria abu. To kuma dama mun gode Allah, ranar 27 na Sha'abana muka fara, yau mun wajen zama na 31 kenan. To mun gode Allah, mun gode Allah, Allah ya karɓa mana barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana farkon fara wannan karatu da kuma gashi yau daga hikimar Allah albarka. Amma da galibi mukan bari sai mun ƙara kwana biyu kamar ranar 29 sannan muke rufewa, amma abin da Allah ya zaɓa shi ne saboda waɗannan 'yan uwa da suka zazzo su halarci rufewa. To mun gode Allah da Allah ya yi mu al'ummar Qur'ani ce. Duk littattafan Allah masu girma ne, tunda duk magana Allah ce, amma a cikin ikon Allah sai Allah ya yi kuma ba kaman Qur'ani wanda ya danka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To kuma wannan duk hikima ce ta Allah, saboda a cikin Qur'ani ma duk Qur'ani mai girma ne, za ga ayatul kursi kuma ba kamanta a aya, za ga ikhlasi qul huwallahu da siyasin da wayan surorin kuma za ga ba kaman su. To haka a cikin littafan ma duk gabaki ɗaya iri ɗaya ne, amma kuma ba kaman Qur'ani, shi ya tattare su duka. Wa'yansu littafan ma Allah ya dinga ce musu suhufu, takaddu ne kawai, suhufi Ibrahima wa Musa, amma kitabu sai Qur'ani. Mun gode Allah da Allah ya ba mu, mun gode Allah da Allah ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk annaba masu girma ne, amma Allah ya ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk waliyai masu girma ne, magadan manzon Allah ne, Allah ya ba mu Shehu Tijjani Abul Abbasi. Allah ya kaddara failarsa da ya faɗa duk manyan almajiransa suke ta nema ko su zama ita ko su zama a lokacin da take shekara wajen 100 da wani abu ana neman ta. Allah ya yi muka zo a zamaninta, ko dai ba mu zama sahabbanta ba, ga dattijai wayansu duk sahabbanta ne, amma muka zamanto a cikinta kuma za ta tabbata har zuwa ranar tashin kiyama. Mun gode Allah, mun gode da wannan tafsiri, sannan mun gode wa dukkan shehunanmu wanda albarkarsu zuciyarmu ta gyaru iya gwargwado. Mun ba Allah albarkansu, ba a kan cewa mun fi kowa ba, amma bin su da kaza da wannan ɗariƙa mai girma ta zikiri da tunani da ma'arifa da bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da wannan faila da Allah ya ba mu, muka sha haƙiƙa ta addinin manzon Allah, muka san ihsani, wanda ba don haka ba irin waɗannan tarkace na wannan zamani, irin wannan badan-badama na wannan zamani, sai a buga zuciyar mutum ya rasa ina zai kama, amma mutum ya zama yana da ƙafafuwansa a tabbace. Mun gode Allah, ‘yan uwa, mun gode wa Allah da ya haɗa mu da iyaye waɗanda suka kiyaye jininmu, suka kiyaye nasabarmu, suka rene mu iya ƙarfinsu, Allah ya taya su har muka zama inda muke. To mun gode wa Allah, mun gode wa iyayenmu, mun gode wa shehunanmu, sannan mun gode wa Shehu Sayyidi Muhammad da ya haɗa mana wannan tafsiri na Shehu. Wannan tafsiri da a ƙasar ike. Na ga wa'yansu daga cikin wahalar da Shehu Jan ɗan Shehu Alhadi ya sha, Allah ya bashi lafiya, yana Tunis asibiti, Morocco asibiti, Allah ya bashi lafiya. Na ga wahalar da ya dinga sha akan wannan tafsiri na gidansu tukun. Shekara da shekaru sai ya zo da shi Nigeria ɗin nan ya kawo NDUC. Allah ya rahamshe shi ya ba mu albarkarsa. Shi ma NDUC shi zai ɗau tafsiran nan ya kai su Ingila a tace su, a cire iska, a cire, a gyara su, ƙwarewa su kuma ta can a gyara su, sannan a sake musu wani hanjin kaset ɗin da wa'yansu gidan kaset ɗin a zo da su kaman akwati. Haka Shehu Tijjani ɗan Shehu zai koma ya je kuma a kuma a kakkasa su, a yi ta kwafin su kuma a kuma rarrabawa Laraba nan, saboda da yake larabci ne Shehu ya, to su ba sai sun tsaya sun fassara wannan ba, haka suke zama su sa rikoda su da glass da komai su dinga ji. To haka ake ta yi. Wajen 92 na zo da tun daga Suratul Qasasi zuwa Nasi, 1990 wajen 20. Ɗan lokaci kaɗan suka watse, aka je aka dinga shan wahalar tafsirin nan a cikin kasayar ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku. Amma alhamdulillah sai dai Muhammad ɗan Sha Abdullahi Jejiba, saboda himmarsa ya rubuce su gaba ɗaya a cikin littafi 06, irin wannan, irin wannan 06 duk gaba ɗaya. Ya zo ya gaya Shehu Abdullahi cewa ga aikin da ya Shehu Abdullahi ce to wannan aiki ne ba na gaggawa ba, ka bi aiki sosai, ka gyara shi sosai, ka san duniya zai fito. Kakka ga kai masoyi ne, kakka ga wajen masoya kuma akwai wanda shi kuma maƙiyi. Wannan aiki da yadda ake shekara 30 ana yin sa. Sabida Shehu radiyallahu anhu manya-manyan tafsiranmu na musulunci na duniya haka ya haɗa. Tafsirin Qurtubi, tafsirin Bakarra, tafsirai ne duk wani magana ya kaga mai an sa alama an ce ga tafsirin da ya kawo wannan magana. Sannan kuma da hadisi da Qur'ani da hadisi Shehu yake fassara karatunsa duk gaba ɗaya, hadisai ingantattu. Shi kansa sai dai Muhammad ya ce ya fitar da hadisi 6,000 a cikin tafsirin nan. Ya yi musu takariji ga da inda suka zo ga magana kansu ga, ya ce ya bar ragowa. Ya fitar da hadisi banda waƙoƙin jahiliya. Da manzo Allah ya ce kusan fassara Qur'ani cikin waƙoƙin Larabawa na daji na gidi, su ku a waƙoƙinsu duk suka zuba wannan abubuwa. Abdullahi bin Abbas duk in ya faɗi fassara Qur'ani sai ya ce kamar yadda mawaƙi kaza ya ce kaza, daga nan muka gane kaza ake nufi. To banda wa'annan, banda kissoshi, banda abubuwa da ya fitar. Ala ayyi hal, akwai shugaban jami'a na nan Nuwakashon da ya ce wannan tafsiri yanzu ka sake wa 'yan faila sabuwar kwalta. Haji Mushiri ya ce da yawa 'yan faila galibi suna Shehu ya ce, Shehu ya ce. Haji Mushiri ya ce to su an gode Allah ga Shehu ya ce nan a hannun galibin Shehu inda yake faɗan magana a wajen tafsirin Qur'ani, saboda yana ganin shine littafin Allah, shine hukunci, shine kaza. Shehu yana sakar jiki ya kawo maganganu, ya kawo ilimi, ya karaɗe abu. Haka Shehu ya zuba wannan abu. Yanzu muna da wannan tafsiri, lalle muna da Shehu ya ce, muna da ilimi ƙwarai da gaske. Duniya ta karɓi wannan tafsiri, ta ji daɗinsa ƙwarai da gaske. Maganganu sun, in ka duba fayil ɗin Afirka ta Yamma, fayil ɗin Afirka ta Yamma na majmu'a kamila da ya kuma wannan mutum wani albarka ne da shi, wata irin albarka ce da Allah shi ya san abunsa. A failan nan ya yi mana littattafai wajen 25, kuma littattafai na tashin hankali wanda an yadda talifi ne, ba wai ya dinga ebo maganganun mutane yana zuwa yana cusawa ya je a buga ya ce ya yi littafi ba. Wannan ba sunansa littafi ba. Maganganun mutane, littattafan mutane ka ebo ka tattara, ka zo da maganganu da za ka hana wani ma, amma dai cikin maganganun da ka zo kuma ilimi, kuma saboda ƙarshen makaranta ne, duk wani matsayi da ake hawa na jami'o'i sai da ya kai ƙarshensa. Sannan kuma su duk wani abu da ake na zawiya da ladaban zawiya da muridantaka da ma'arifa da kaza kaza a kansa yake. Su irinsu ma sai a hankula. Har yau babansu ne yake buɗe wazifa, ya fi shekara 30 kwa da mutuwa.
Amma har yau babansu ne yake buɗe wazifa, kaset ɗinsa za a danna ya ce niyya. Ya ce niyya. In an yi niyya ga shi zai yi Allahumma antal awwal da duk wannan abubuwa. Wayansu irin masu imani ne abun sai baka. In kuɗi ne, in mulki ne, ƙaninsa shi ya yi sai da ya yi shugaban ƙasar Murtaniya, wanda aka yi ma Muhammadu Wuld Abdullahi, wanda aka yi ma juyin mulki, Mu'awiya Wuld Ɗayi ya ma juyin mulki. To ƙanin wannan ne, ɗan Shehu Abdullahi Jejiba ne. Sai da suka yi shugaban ƙasa a gidansu ma. Yanzu duk waɗannan littafai da yake bugawa, shi yake zuwa ya kai kuɗinsa Tunis a buga shi, ya bugo wajen miliyan kaza, kuma duk ya raba yan faila. Har mu nan sunanmu yana nan wajensa, duk littafin ya siya aiko min da shi. Sannan kuma can asalin abun bugu ɗin, wannan PDF ɗin ko PDF ko, to wannan kuma wannan memory na PDF da, sannan kuma duk wanda zai ci gaba da bugawa kuma ya gashi ya ci gaba. Ba ai ko dan ya nemi kuɗi ko ya yi kaza, ba laifi ba ne da mutum ya yi. Wai dai wani irin imani da su abun har ya wuce hankali. To haka yake, mun gode Allah ya mana wannan tafsiri, muka zama mun gode Allah muna jin dama tafsirai. Fi'ilan asalinsa tafsirul Jalalaini ne da kuma kissoshin duk tafsirai, haka Shehu ya haɗa tafsirai kuma ya tunkari tafsirin Jalalaini ɗin nan da shi. Mun gode Allah ‘yan uwa, da haka kullum daɗa soyayyar Ƙur'ani muke, daɗa soyayyar tafsirin Ƙur'ani muke, daɗa imani muke yi, daɗa jin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke, albarkar wannan tafsiri da kuma. To mun gode Allah, Allah ya saka mana da alheri, Allah ya ƙara mana lafiya da madadi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. To mun gode wa dukkan ƴan uwa da suka yi ta ɗawainiya da karatun da kuma ɗawainiya da mu, tun daga shugabanninmu manya, iyayenmu ga su na zawiya, wanda da taimakonsu Allah ya tsayar mana da waɗannan abubuwa. Duk inda ka ga wani abu ya ci nasara a zahiri, akwai taimako na ɓoye duk gaba ki ɗaya. Amma in sai mun fita mun je mun nemo abu, ka zama ma ba zai yiwu ba, karatun ma ba zai, tunanin ma ba zai yiwu ba, nazarin ma ba zai yiwu ba, kana tunanin abin da za a karya ko abin da za a yi kaza kaza. Amma da taimakon su, Allah ya saka musu da alkhairi. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya riƙe mana wannan karatu, muka zamanto mun sa fuskar mu a binciken karatun don samar wa al'umman manzon Allah sauƙi, don samar wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sauƙi. Muna yi musu godiya, Allah ya saka da alkhairi. Su ɗin ne dai albarka su muka samu wannan waje mai kyau, mai girma, wanda duk waɗannan 'yan uwa da muka zauna da su ɗin nan 'yan kaɗan ne kawai, saboda girman su ko saboda kan mu matsanta musu kaza kaza aka kai su otal. Amma wannan waje ya ishe mu da banɗakansa da komai, ba ma buƙatar a ce sai an yi layi a banɗaki, ba ma buƙata a ce sai an yi kaza. Mun gode Allah, mun gode Allah. Muna da banɗaki wajen 11 da ingantattu wanda kowa yake amfani da su, da ruwan zafi da komai. Ga zawiyar mu, ga wuraren bacci, ga duk wurare a cike yake da jama'a. Mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode wa waɗannan 'yan uwa da suka yi mana wannan taimako. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya saka da alheri. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya jibinci gode muku. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gode wa 'yan uwa dai har yau su din ma suna ciki manyan su ahal faizati na ko ina, wanda duk karatu yake kai musu na Facebook da muke da ko ina da muke zaune da su. Ba za a tashi daga karatu live ana sa, ba za a tashi da karatun nan ba sai ka ga mutum wajen 500 ko mutum wajen 100 wanda suka taɓa suna ji duk gabaki da Allah ya amfane mu da shi. Sannan mun gode wa 'yan uwa su ma masu ɗauka tun daga jarida, shi kansa mai sa abubuwa a jarida da dukkanin su Malam Usman, su Jigawa da likita gashi kuma arama da duk 'yan uwa ne da suke wannan ɗau, Allah ya saka musu da alkhairi. Dukkan su sun yi ne taɗawu'i, ba dan biyan su aka yi ba, kowanne da ƙarfinsu. Amma mamaki ma duk su suka sai kyamarorinsu duk gabaki ɗaya da dukkan abubuwa ɗin. Allah ya saka da alkhairi duk gabaki ɗaya. Mun gode wa dukkan 'yan uwa na nan gari da na waje duk gabaki ɗaya, da dukkan baƙi da suka zo, Allah ya mayar da su lafiya. Barkan manzon Allah, Allah ya amfane mu. Mu riƙe Ƙur'ani 'yan uwa, ba mu da wani littafi irinsa. Mu karanta shi iya ƙarfinmu, Mu haddace shi iya ƙarfinmu, ko mu haddace ɗan abin da Allah ya ba mu, mu haddatar da 'ya'yanmu ɗan abin da Allah ya hore, dukkansa albarka ne, komansa albarka ne. Bare suratu Tabara, kowa ya yi ƙoƙari ya zama ya haddace suratu Tabara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na so a ce duk al'umma ta sun haddace Tabarakal lazi. To mu yi ƙoƙari, in mutum ya kasa ba komai, qul huwallahu ta ishe shi. Amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na so a ce duk al'umma ta sun haddace suratu Tabara. Ga Yasin nan, bayan da ake zatanta ko ta jifa ce ko ta wannan, duk shirme ne duk gabaki ɗaya. Yasin ɗin nan zuciyar Ƙur'ani ce, zuciyar abu ko shine abun duk gabaki ɗaya. Duk falala da take cikin Ƙur'ani, duk tauhidin da yake cikin Ƙur'ani, duk albarka da take yana nan cikin Yasin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana magani 10, tana maganin yunwa, tana maganin kishirwa, tana maganin cuta, tana maganin talauci, tana maganin rashin kaya, tana maganin goro ya aure yanzu yanzu. Manzo Allah ya kirgo abubuwa 10, ya ce kai bari in da ya kare muku magana, Yasin lima ƙuri'a. Duk abin da aka karanta ta dan shi. To kaga wanda ya ɗauke ta wajen shari kawai ta wajen shari ya sani. To kuma abin bai mai kyau irin haka, ta wajen alheri ce, tsari ce kuma. Bala'in zamanin nan tsari ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya karanta ta da safe Allah zai kiyaye shi har ya yammata. Duk wanda ya karanta ta da yamma Allah zai kiyaye shi har ya wayi gari. Duk wanda ya karanta ta da safe Allah zai ba shi arzikin wannan rana har ya yammata. Duk wanda ya karanta ta da yamma Allah zai ba shi arzikin wannan dare har ya wayi gari. Ai ne duk abin da ake so kenan. Allah ya kiyaye ku kuma ya buɗa duk gaba ki ga izawaka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mai karanta ta ba zai yi faƙaru irin ya zama ƙafƙaf ya rasa komai. Allah ba zai ja ba zai sa wannan ba. To da abubuwa na Qur'ani, sai duk Litinin mukan karanta suratu wan najmi da niyyar maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da niyyar jin daɗin abin da Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki. Shehu Ibrahim radiyallahu yana cewa fa suratu wan najmi tulwan wa tafahami, ka karanta surar wan najmi ka fahimci abin da yake cikinta. Taral Mustafa zaharan wa batnan, ka ga manzon Allah ciki da waje. Wa tasfaran, kai ma sai ka rambanta bi sirrin min asraril ilahi mukattami, da sirrin na Allah koyayye. Tara mahamanin nauma, ka ga abin da ya hana ni bacci. In ka san wannan sai ka ga abin da to da haka muka da ita wurdan mu na Litinin duk baki ɗaya. Wannan duk ga suratul Kahfi ran Juma'a, shi kuma wannan manzo Allah sa duk wanda ya karanta suratul Kahfi daren Juma'a ko ran Juma'a, Allah zai haskaka masa, ya haskaka shi har zuwa wata Juma'a din da kwana 3 ma bayanta duk gaba gida. Mu riƙe Qur'ani, mu san fassararsa yanda malamai suka fassara da komai, yanda zai rayuwar mu za ta yi daɗi cikin kyakkyawan tafiya, cikin kyakkyawan addini duk gaba ɗaya. Ga hadisan manzo Allah nan, ga ilimai nan, ga shauran ilimai nan na rayuwar duniya, duk wanda Allah ya hore shi yayi. Shehu radiyallahu ya ce in na ce ku yi ilimi ba ina nufin kusan tafsiri ko kusan hadisi kadai ko wannan kaza kaza ba, har na ci gaban duniya ɗin nan ma in za ku iya ma sanin sirrin kaunu ma ku yi ga duk ba za ba addini ya yarda da shi ba, a fi ƙarfin Allah ba. Yanzu ba gashi jiya abin dariya, jiya abin dariya ka aji tsoro ma ya riga ya gama. Jiya abin dariya da duniya, jiya duniya duk bata iya bacci ba da daddare, saboda rocket din da China ta harba ya kuɓuta daga hannunta, ya ki control, ya dinga kewaye duniya. Kuma duk wannan nukiliyoyin da yake jikinsa wanda har ya kai can duniya watan duk yana nan. China ta gaya duniya to fa rocket ya kubuce mu, kuma zai iya dukan kowace ƙasa, kuma ga makaman da ke jikinsa. Haka duniya ta kwana jiya. Ya zo kan Misira ya huce, ya zo gefen Saudiya, ya zo Jazair, wannan Jazair ta kusa da mu, ya hau kan Maroko, ya hau kan America, haka ya dinga kewa. Alhamdulillah da ya faɗa ruwa ya tarwatse ya kenan. Amma kuma kuwa sai dai China ta ce duk inda ya faɗa za ta biya, amma kuma an sha wuya duk gaba ki ɗaya. Duk gaba to ni duk wani ilimi bai fi ƙarfin Allah ba, duk hikima ce ta Allah duk gaba ki ɗaya. To mun gode wa ƴan uwa, mun gode wa baƙinmu da sa'azare da duk inda da ku yi haƙuri. An ce in ka faɗa ya kamanta wani, wa'insu ga kowa an faɗe shi, kowa yana ciki, da duk waɗanda suka yi ta kai da kawowa.
Da yan uwa da suka yi ta ƙoƙari bayan waɗannan shugabanninmu, iyaye nasu ƙoƙari babba, da kuma yan uwa ma da suka yi ta ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Shehu, Allah ya biya bukatun kowa na alkhairi, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye garuruwanmu, duk wannan bala'ai da suke kiyaye, Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye dukkan garuruwa, Allah ya gyara mu, ya gyara zuciyoyinmu, albarkan manzon Allah, ya yafe mana, wai Allah ya ma yafe da yawa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka iyayenmu da shehunanmu da dukkanin masu taimakonmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗayyaba zuriyarsu da namu duk gabaki, Allah ya biya buƙata, duk an tashi kowa Allah ya mai da shi gidansa lafiya, mu da muke nan Allah ya ba mu lafiya, Da daddare kuma za a yi saukar tarawihi da kuma duk abin da za a yi kuma wanda suna nan har kuma da saukar tahajjudi da kuma sallah duk gabaki ɗaya. Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita mana, Allah ya nuna mana na baɗin baɗin baɗaɗa albarkan manzon Allah cikin lafiya. Allah ya nuna mana mun sauke wannan tafsiri na Shehu Radiyallahu, mun yi ta saukan sama daga Shehu Radiyallahu ya yi tafsiri da Larabci sau uku, amma da yaren 'yan ƙasa kuma Muhammad bin Abdullahi ya ce Allah ya san nawa. Amma abun mamaki, babansa ya yi tafsirin Ƙur'ani sau 100. Wannan shi ne ban mamaki. Babansa ya yi tafsirin Ƙur'ani sau 100. Kuma mu ma kullum abin da muke addu'a, albarka annabi, Allah ya ba mu lokaci da lafiya da buɗi, ya zama to ba sai Ramadana nan za mu dinga bin tafsirin nan ba, a sati dai mu sa ko da rana ɗaya ne da za a zauna awa 1 da rabi ɗin nan irin haka. Allah ya mana haka, ya zama dai a sati ko da rana ɗaya ne, ranar hutu ya zama ko Asabar, ranar Lahadi akwai mai karatu, amma ko ranar Asabar haka ya zama abu. To Allah ya mana haka ko da wace rana dai, tunda muna karanta Shifa'ul Asqam a zaman diwani da ake, akwai ranar da aka sa masa na tafsirinsa shifa, to ita ma tafsirin nan a sa masa, fiqhu ma mun sa masa duk gabaki da albarka. Yanzu da azumin nan kullun da asuba sunan Tirmidhi da muka sa, sai muka ji wani irin daɗi malam, imani ya kuma dawa da abu ka Allah ya ci gaba mana da waɗannan abubuwa duk gabaki ɗaya. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya kowa bukatunsa, duk 'yan makaranta da duk masu aiki da duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya ciyar da gaba. Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya mana duk wannan, sannan Allah ya ba mu kansa, Allah ya ba mu zatinsa, Allah ya ba mu sifarsa, Allah ya ba mu sifarsa, Allah ya ba mu kansa. Wanda ya samu Allah ya samu komai. To Allah ya mana haka, ya ba mu annabinsa sallallahu alaihi wasallama da tajalliyatinsa. Barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatiha da salatul Fati. Alhamdulillah, mun gode. Lam ya hatalin dama akwai maulidin cara-cara da aka yi wanda aka faɗe shi aka buga shi, amma yanzu za a ba wa arama, ko ba arama sai ya sake mara.